تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƙa'ida, kamar yadda malama ta gabatar, wannan zama zama ne mai albarka, kuma insha Allahu ta'ala muna fatan zai zama akwai albarka a cikinsa. Mun haɗu a wannan jiha mai albarka ne domin gabatar da waɗansu lakcoci ko waɗansu takardu ko waɗansu muhadarori akan abin da ya shafi zamantakewa ta aure, matsalolin aure, hanyoyin da za a magance su, yadda za a samu nasara a cikin rayuwar aure, yadda rayuwar aure za ta kai mu daga rayuwar duniya har zuwa rayuwar aljanna insha Allah ta'ala. Wannan lakcoci ba a nan aka fara yin su ba, kusan wannan jiha ita ce jiha ta huɗu kenan. Mun fara yin wa'annan irin lakcocin nan a Abuja, daga baya muka yi a Bauchi, na uku muka yi a Kaduna, yau gashi Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mu Sokoto. Kuma daga wannan akwai ta ƙarshe, ita ce wadda za a gabatar a Kano. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji, kuma Allah ya maɗaukakin sarki ya amfanar da mu, kuma Allah ya sa su zama hanyoyi ne na warware matsaloli na aure gaba ɗaya. Malaman da muke tare da su a nan, waɗanda muke tafa da su, waɗanda za su gabatar da waɗannan lakcoci, wanda yau insha Allahu ta'ala za a gabatar da fefa guda uku. Malami na farko shine Dr. Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo, wanda zai gabatar da fefa ta farko insha Allahu ta'ala. Sai malami na biyu wanda zai gabatar da fefa shine Dr. Ibrahim Adam Umar Disina insha Allahu ta'ala. Sai malami na uku da zai gabatar da fefa a yau shine Dr. Muhammad Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo, shine zai gabatar da fefa ta uku. Sai wanda zai gabatar da wani daga cikin malaman, Dr. Usman Sani Harun. Wannan su ne fofofin da za a gabatar a yau insha Allah, domin taron kwana biyu ne, yau da gobe. Sannan idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, akwai fefa ɗaya da za a gabatar. In aka gabatar da wannan fefa guda ɗaya, sai kuma a shigo tambayoyi da ba da amsoshi. Shi yasa tun daga yau in kina da wata tambaya akan wata fefa da aka gabatar, ki rubuta. Akwai gobe in Allah ya kai mu za a ware wajen awa 2, ba abin da za a yi in ba karanta tambayoyi da amsa waɗannan tambayoyin da kuma ba da shawarwari game da abin da aka gabatar da hanyoyin da za a gabatar da hanyoyin da za a warware waɗannan matsaloli. Shi yasa za a iya rubuta tambaya tun daga yanzu, sai mu tara zuwa gobe, sai mu tace, sai a amsa su gaba da insha Allah. Ba tare da na tsawaita ba, zan gabatar da Dr. Usman Sani Harun, Dr. Usman Sani Harun, wanda shine zai jagoranci wannan zama mai albarka insha Allah ta'ala. Algafata malam, falyatafaddal mashkuran ma'jur.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai, wanda ya gaddara haɗuwar mu a wannan lokaci a kuma wannan birni na Shehu, wato Sokoto, wanda kamar yadda Dr. Kazaure ya faɗa, wannan shine ko kuma ita ce haɗuwa ta huɗu a jerin gwanon waɗannan laccoci da ake gabatarwa dangane da abin da ya danganci rayuwar aure a addinin Musulunci da kuma ƙoƙarin warware waɗannan matsaloli ta hanyar karantar rayuwar manzon Allah da kuma rayuwar magabata na ƙwarai baki ɗaya. To kamar yadda muka sani, da Allah ku yi haƙuri ku ba mu iya iyawar ku wajen samun nutsuwa, domin in kuna surutu da hayaniya to za ki rasa kuma ki sa 'yar uwarki ma ta rasa jin abin da ake faɗa. Kin ga kin cutu kuma kin cutar, Allah ya sauke. Shi yasa in kin san yaron ki zai hayaniya ko wannan, to ki da Allah ki ba da shi a waje ga yarinya, zai fi kwanciyar hankali. To kamar yadda kuka sani, haɗuwa ce ta huɗu kamar yadda na faɗa.
A kuma wannan gari wanda yau muna 5, 6 ga wata na musulunci, wato watan Sha'aban, watan 8, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1437, wanda kuma ya daidai da 14 ga watan 5 miladiya 2016, wanda taken haɗuwanmu ta farko, tunda haɗuwa ce guda uku, amma taken haɗuwar farko shine hanyoyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bi wajen warware wasu daga cikin matsalolin zamantakewa ta aure, wanda kuma mun sani babban abin koyinmu shine manzon Allah. Kuma matsala ba yau ta fara ba, tun daga wancan zamanin an ta faru. Babban abin da ya kamata mu kasa kunne shine mu ji wace hanya aka bi aka warware waccan. To insha Allah ita za a aro yanzu ma a bi don warware matsaloli na wannan lokaci. Ƙarshen al'umma dole zai zama cewa mai kyau idan ta kwaikwayi abin da ya tabbata mana a farko. Dan uwa kuma wanda zai gabatar da wannan lacca shine Dr. Ibrahim, ma'ana Sani Dr. Ibrahim Abdullahi Rijiyar Lemo, wanda kamar da muka sani ɗaya ne daga cikin malamai masu wa'azi a ƙwaryar Kano da Najeriya da kuma sauran ƙasashe makwatanmu baki ɗaya. Sannan malam an haife shi a cikin ƙwaryar Kano, kuma ya yi karatu na firamare da kuma secondary school a cikin ƙwaryar Kano. Ya je jami'ar musulunci ta Nijar, ya yi karatun digiri na farko a ɓangaren shari'ar musulunci. To daga baya kuma Allah ya sake azarta shi ya tafi jami'ar Madina, inda ya digiri na ɗaya fresh kenan ya faro, ya kuma digiri na biyu, ya kuma digiri na uku, wanda wannan ya haifar masa da lakabin Dakta kamar yadda kuka ji an faɗa. Sannan kuma malam lakcara ne a jami'ar Bayero a ɓangaren tsangayar nazarin addinin musulunci. To saboda haka shine zai gabatar mana da wannan lacca ta yanzu. Kuma sannan yana da matsayi babba a ƙungiyarmu ta Ahlus Sunna ta ƙasa, wato Izala, wanda kusan yana ɗaya daga cikin ƙusoshi a yanzu haka a tafiyar da ake ciki. Kuma malam siriki ne ga marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, wato yana auren babban yarsa a yanzu halin da ake ciki. To muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya malam jan gora bisa abin da zai faɗa mana, ya masa gamdakatar. Mu kuma masu sauraro muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mu ma mana gamdakatar da aiki da abin da malam zai faɗa mana. Dr. Ibrahim, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بايك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya kaddara haɗuwar mu a wannan ɗakin taro a wannan babban birni, birnin Shehu Sokoto, ba don wani abu ba sai don tattauna abin da yake da alaƙa kai tsaye da al'ummarmu da kuma yanayin zamantakewar mu. Zaman maki da suka gabata, kamar yadda 'yan uwa suka yi bayani, an yi maganganu da fashin baki game da ita wannan gagarumin matsala da muke ciki, matsaloli da suke da alaka da harkar taɓarɓarewar harkar aure da zamantakewa a yanayinmu na arewacin Najeriya, wanda wannan kai tsaye ya haifar mana da mace-macen aure, samun ƙanana da kuma manya na su waɗanda suke fitowa daga gidajen mazajensu. So wannan ya ja hankalin wasu daga cikin 'yan uwa cewar ya kamata a tuntuɓi ko kuma a zauna a haɗu domin a ga menene matsalar, domin a samu mafita, wanda su ne dalilin haifar da waɗannan zamantakewa. Yau insha Allah ta'ala abinda za mu magana a kansa shine bayani na wasu daga cikin hanyoyi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya bi gurin warware matsaloli na aure. Amma kafin nan ina ga zai ɗan kyau mu ɗan shimfiɗa da wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da shi wannan saɓani da ake samu.
Tunda ba za a ce an warware abu ba na matsala sai dole in ya kasance akwai wannan abu, ma'ana it means akwai matsala kenan ko kuma akwai saɓani. To sanin wasu daga cikin dalilan da ke jawo su wannan saɓanin zai taimaka kusan mu san wani in ya san dalilan kai tsaye zai iya ƙoƙarin kauce musu, domin kaga tun daga nan gurin an samu matsala, an samu hanyar warware matsala ta farko kenan. Malamai na masana game da wannan harka ta yanayin zamantakewa, musamman a mahanga ta addinin Musulunci, sun yi tsokaci game da dalilai da suke jawo shi mutuwa ko kuma samun saɓani tsakanin ma'aurata, wanda wannan dalilan sun ƙirga su, wasu sun kai su wajen guda bakwai, wasu sun kai su wajen guda takwas, wanda kowannensu yana da rassa. Amma abin da za mu yi wannan insha Allah za mu yi, tunda ba mu da cikakken lokaci, za mu yi magana akan shi. Suka ce abu na farko da yake jawo rashin abin da ke jawo rashin daidaito ko kuma matsala take faruwa ko saɓani da yake faruwa tsakanin ma'aurata shine rashin dace wajen abokin zama. Tun farkon ginin an gina shi ne akan rashin samun cikakken dace tsakanin ita miji da mata. Rashin dacen nan kalma ce kurma, kalmar kurma ce, kurmar kalma ce, ma'ana tana buƙatar sai a mata fashin baki. Ta ƙunshi abubuwa masu ɗumbin yawa. Cikinsu akwai rashin dace akan abin da shafi, zaka ga wata matsalar ta rashin samun dacen tana da alaƙa da harkar san duniya. Shi mijin manufarsa daban ta yin aure, ita kuma matar ya kasance akwai nau'i da ya saba wannan abin, ko dai ɗaya daga cikin su ɗaya yake son duniya, ɗaya kuma zaka ga ba wannan abin ba ne ba a gabansa. To dole idan kowa ya zo zaka ga ya wasa wukarsa ne akan ƙoƙarin tabbatar da abin da ya yi wannan auren saboda shi. To kaga a nan gurin ba yadda za a yi ya kasance manufa in ta bambanta a game da ma'aurata guda biyu, to dole ba yadda za a yi su samu zaman lafiya, saboda kowa zai ci ƙoƙari ne gurin haƙƙaƙa mana sai ya cimma wannan manufar tasa, musamman kuma ya kasance aka yi rashin sa'a manufar duk da baki ɗayanta ba za ta iya haɗuwa ba. Wannan yana son duniya, wannan kuma ba ruwansa da duniyar daidai gwargwado ko makamantan irin wannan abubuwa. Wasu sukan samu matsala saboda rashin kula da shekaru a wajen auren. Ba a ce haramun ba ne ba, ko ba a ce ba daidai ba ne ba, amma sai ka gani da yawa wani yana shekara 70 namiji sai zai aure yarinya yan shekara 15 ko yan shekara 17. Kaga kai tsaye wannan ka zo ka ce dama ba za su samu matsala ba ma bai taso ba. Matsalar zaka ga akwai ta, sai dai zai iya yiwuwa kawai dattako ko wani abu makamancinsa ya rufe wannan matsalar, ya rufe ta, ya lulluɓe ta. Amma dai zaka gani tabbas rashin kallon shekaru na ma'aurata shi karan kansa yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da wannan matsala ɗin, saboda kowa in ya tashi zai tunani ne irin nasa. Ɗan shekara 70 ko 60 zai tunani ne irin nunannen tunani irin wanda ya dace da irin shekarunsa. Ita kuma yarinyar da za a je auro mata yan shekara 15 ko yan shekara 17, ita ma tunaninta na ƙaramar yarinya ko wadda take ta san balaga a lokacin ta fara rayuwa irinsa za ta ringa yi. Da haka ba yadda za a iya kasance an haɗa waɗannan nau'uka guda biyu na nau'in ma'aurata kuma a ce za a samu zaman da ya kasance babu maganar hayaniya a cikinsa ko kuma rashin samun saɓani. Sai dai kamar yadda abin da na faɗa a baya, akwai abin da zai iya rullufe wannan abin ya kasance akwai dattijantaka ko kuma dattako da sanin ya kamata, shine kusan zai iya yi wannan saɓanin rumfa ta yadda zai kasance za a ga kamar babu shi. Sai kuma yanayi a gurguje na wayewa. Bayan da za a yi ka je ka auro wayayya ta auri wanda bai waye ba a ce ba za su samu saɓani ba, ko shi wanda ya waye ya auro wanda bata waye ba a ce ba za su samu saɓani ba. So waɗannan abubuwan idan da za mu ringa kallon su lokacin da za a zo yin aure, to tabbas za a samu nau'i na raguwa ta su waɗannan matsaloli da suke faruwa. Sai abu na gaba da yake jawo su matsaloli na wannan faruwar matsaloli ko rashin daidaituwa tsakanin ma'aurata, suke cewa rashin sanin bambance-bambancen da ke tsakanin namiji da mace. Wannan wani abu ne mai tsawon gaske, ba za mu buɗa shi ba, amma dai yana da matuƙar muhimmanci ya sani. Shi abin da yake faruwa, namiji lokacin da ya auri mace tunaninsa shine lalle lalle wannan macen da ya aura sai ta zo tana tunani irin nashi na ɗa namiji. Kamar yadda ita ma mace matsalar da ake samuwa lokacin da ta yi aure, abin da take tunani shine namiji ɗin nan ya zo ya ringa tunani irin nata na ya mace.
Wanda kuma kowa tsakanin namiji da mace yana da irin ɗabi'unsa da irin halayyarsa da irin yadda yake gudanar da rayuwarsa. Kowa ya sha bamban, na namiji ya sha bamban da hanyoyin da yake gudanar da rayuwarsa da yadda mace take gudanarwa. To idan ya kasance kasancewar macen nan da na aura tana da bambanci da ni, da haka sai kai mu'amala da ita a matsayinta na ƴa mace, ka daina ƙoƙarin takura ta sai ta dawo ta zama namiji kai kamar yadda kake namiji. Ke ma kika san namiji kika aura, ki sani cewar namiji yana da halayya da ɗabi'unsa da sun saba da naki. Da haka ki daina tunanin dole sai kin tankwara shi ko kuma dole sai ya zo ya daidaitu, ya zama tunaninsa da tausayinki da tausayinsa da yadda yake gudanar da abunsa irin naki ne na ƴa mace. To rashin waɗannan sanin wannan bambance bambancen da ke tsakani tabbas yana ɗaya daga cikin dalilan da suke jefa mu cikin rikirkice-rikirkice na zamantakewa. Sai kuma rashin ƙwarewa gurin mu'amala. Mu'amalan nan tana da faɗi. Mu'amala tsawa'un ta maganganu ce, ta ayyuka ce, ta yau da gobe, gudanar da ayyuka da abubuwa waɗanda suke za su iya yi wannan faɗi. To rashin ƙwarewa gurin wannan mu'amala yana ɗaya daga cikin abin da yake wannan, yana taimakawa gurin rashin samun wannan. Mace misali, abin da nake ƙaramin misali a nan gurin, mutum ne ya dawo daga gida. Lokacin da ma'aikaci ya dawo, misali mu ɗauka ma'aikaci ne yana karantarwa a wannan ko yana aiki a kamfani ko wani abu makamantansu, ko ɗan kasuwa ne da makamantansu. Lokacin da ya dawo gida, babu abin da yake buƙata lokacin da ya dawo gidan nan in ba mace ta ba shi kulawa, sannu da zuwa, wani dai abu da zai nuna masa cewar me lalle akwai nau'i na tausasa masa, ƙaunar shi, ma'ana son ya samu hutu da makamantansu. So wannan shine abin da ya kamata duk mace da take tana da lura da wannan ya kamata a ce ta yi wa mijinta wannan. So da lokacin da zai dawo nan, ya dawo ne a hankalinsa a tashe, ma'ana ya gaji a lokacin nan. Gajiya, kamar yadda malamai suke cewa, gajiya ta ƙwaƙwalwa ta fi wahalar da namiji akan gajiya ta jiki. Misali, wanda zai je ya yi aiki katon, ya je aikin kwadago ko na wahala ko na gini ko makamantansu, suna cewa wahalar da zai samu a ta jiki ce. To wannan wahala suna cewa girmanta da irin yadda take ɗumauta namiji bata kai wahala ta tunani ba. Ya je aiki, aiki yake ta yi da kwakwalwarsa, to da haka gabaki ɗayansa ne yake wahala. Don haka zai kasance sa zaka ga namiji a lokacin daga mace ta je masa da abun da ba shi ya kamata ta yi masa ba, za su fara hayaniya da ita. So a lokacin da abun da yake buƙata daban, ita kuma abun da ta zo masa da shi na mu'amala ko yanayin taron shi da makamantansu daban. So sanin wannan rashin kwarewa tsakanin wannan mu'amala yana ɗaya daga cikin abin da yake jefa mutane cikin matsaloli na zamantakewa. Sai kuma rashin kwarewa gurin iya hira tsakanin miji da mata. Hira tana ɗaya daga cikin abu mai matuƙar muhimmanci a rayuwar aure. Rashin samun ta yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo wannan rayuwar ta zamo akwai matsala, akwai kaga rayuwar gabaki ɗayanta kamar ana cikin kurkuku. Da yawa daga cikin mata suna da matsalar cewar mazajensu ba sa tsayawa su zauna su hira da su, su saurare su, su ji abin da yake tattare da su da makamantansu. To yawanci za ka gani rashin kwarewa na yadda ya kamata a yi mu'amala da a wajen wannan hirar shi ne yake jawowa. Da haka shi ma kansa wannan wani abu ne mai zaman kanshi da ya kamata lalle kowace mace ya kamata a ce ta san yadda ya kamata ta kware, yadda ya kamata ta zauna ta yi hira, ko kuma shi ma namiji ya san yadda mace take, musamman a nan gurin abu mai matuƙar tasiri da muhimmanci, namiji ya yi ƙoƙarin sanin me mace take so a gurin hira a gaya mata idan suka zauna. Saboda ba wai haka nan mujarradin hirar ba kawai, ba wai kuma hirar ba, akwai wasu kalmomi wanda in ka faɗe su nan kana fara buɗe hirarka da su, to shikenan za ga mace kawai ta saki jiki, tana ganin ita a duniya babu wani da ya mata in ba kai ba. Hira ce kawai za a yi cikin 'yan mintota za ka gaya mata wannan kalmomin, kana buɗe to shikenan kawai ka buɗe zuciyarta gabaki ɗaya. To a lokacin nan duk irin hirar da za ka yi mata, duk irin abin da za ka umarce ta da shi, duk irin abin da za ka gaya mata, kai tsaye zai shiga cikin kwakwalwarta, saboda mai ka riga ka buɗe zuciyarta, ka buɗe kwakwalwarta da makamantansu. To rashin ƙwarewa gurin, ma'ana rashin ƙwarewa gurin iya hira yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo mana taɓarɓarewa ta alaƙa ta zamantakewa. Sai kuma zafin kishi wanda yake jawowa zuwa ga tuhumar juna, musamman iyayenmu mata suna da wannan. Duk mace ɗabi'arta tana da kishi. To kishi ba an ce mace kar ta yi shi ba ne ba, macen da ba ta da kishi ba mace bace wadda kusan ake so. Kowace mace ya kamata a ce tana da kishin mijinta da makamantansu. Amma wani irin kishi? Kishi na hankali, kishi wanda addini ya yarda da shi, kishin da zai jawo ki zabura gurin kula da shi, kare masa mutuncinsa, kare masa kimarsa. Idan da abokiyar wanda nake ya kasance ku ringa gogoriyo, Kuna musabaka, kuna munafasa gurin yadda za ku faranta masa rai da yadda za ku ji yadda shi daɗi, ya samu hutu, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa cewa rayuwar auren nan sakance sakance, ma'ana guri ne na hutu, bigire ne, matsotsa ce ta samun hutu na ɗa namiji. To wannan ne su ne irin kishin da ake buƙata. Amma kishin da zai kai ki ki zo kina ta bala'i, zai ƙara aure, ke biki yadda ba, ki tafi kaza, ki daina masa abinci, ki fasa masa kai, ki masa abubuwa ne wanda yake bai wannan ba. Ƙarshe kuma in ba ma Allah ba ne a ranki, ki tafi gurin boka, ki je ki sai da imanin ki. Kuma duk ki gama wannan din, ki gama zuwa bin bokan, ki gama shirkar, ki gama sai da imanin, ba duniyar kuma ba kuma ya zo ya yanki kishiyar. So kaga duk wannan abubuwan ba su da wannan. Ya kamata mata su san irin wani irin kishi ya kamata su yi, su tsafta, ringa tsaftace wannan kishin domin ya kasance an samu daidaituwa tsakanin wani. Domin kun sani cewar akwai wanda za ga shekara da shekaru suna zaman lafiya da matarsa, ba za su taɓa samun wata matsala ba ko rikici a rayuwar aurensu sai lokacin da aka ɗauko magana kishiya ko makamantansu. A lokacin ne za ta rufe idanta, ta gaya masa duk abin da ta ga dama, ta yi masa abin da ya kasance bai dace ba, ba don wani abu ba sai don shi wannan kishin. To wannan kishin yana da kyau mu san wani irin kishi ne ya kamata mu yi, kuma ya kamata mu mu'amala da irin waɗannan ma'ana matsayoyika da yawanci ake samun kai a cikin na ƙarin aure da makamantan irin wannan abubuwa. Sai cikin abubuwan da suke jawo samun matsaloli tsakanin miji da mata shine akwai alaƙa tsakanin dangin miji da na mata. Wani zaka gani suna zaman su lafiya, amma mai babu tashin hankali, ko kuma in aka zo wannan ɓangaren za a samu matsala, shine mai alaƙa da take da ta shafi ita matan nan da ɗan uwansa, sawa'un iyayensa ne, ƙannansa, yayyensa da wasu wanda suke da alaƙa da shi. Wata mata za a gani a ɗabi'arta ko a siyasarta tana kyautata wa mijinta 100%, ba su taɓa samun matsala da miji ba. Amma mai babu yadda za a kuma ƴan uwansa su kuma su zo suna yabanta ko kuma suna gani tana musu kirki. Za ga ita kuma ba wanda ta ɗaura gaba da su take kuntatawa ko ba ta so ba ta ƙauna irin mai ƴan uwansa. To kaga ba yadda za a yi ya kasance gaskiya miji ya iya samun kwanciyar hankali, ko kuma ki ce ba za a taɓa samun saɓani ko ba ki wannan tsakaninki da mijinki ba, ba zai yiwu ba. Dole in kina ƙaunarsa, kina son zama da shi, to dole bil ma'ruf, daidai gwargwado, kuma ki bi iyaye, ma'ana ki wa iyayensa da'a, ki so ƴan uwansa da makamantansu. To da yawa akan samu matsala ko kuma aure yakan rushe, ya samu taɓarɓarewa tsakanin miji da mata sakamakon rashin sanin waɗannan abubuwa. Abin da yake a nan gurin shine ki san me haƙoƙin mijinki a kanki, sannan me haƙoƙin ƴan uwansa da iyayensa a kai. So lokacin da aka san wannan, to za a yi ƙoƙarin kare wannan. Haka su ma mazan, da yawa zaka ga wani in ya aure matar, to shikenan, kuma ƴan uwanta da abubuwa irin wannan za gani ba su da wani alaƙa, babu mutuntawa da makamantansu. To kai ma fa kamar yadda kake so a mutunta naka din, yana da kyau kai ma namiji ka mutunta natan nan, domin ya kasance me wannan mutunta natan shi zai bayu ga ta samu karsashin yadda za ta ƙara akan yadda take kyautatawa naka din da makamantansu. To rashin sanin wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo taɓarɓarewar aure. Sai kuma abin da yake da alaƙa da harkokin tattalin arziki. Da yawa wasu gidajen zaka gani a mu'amala, kyautatawa da makamantansu, zaman hira da duk komai lafiya kalau, amma babu inda ake samun fitina da matsala da miji, tsakanin miji da mata, sai an zo magana kuɗi, tun kan kuɗin cefane, kuɗin siyayyan kayayyakin gida da makamantan waɗannan abubuwa. So shi aka zo wannan abun, to shi kenan kuma tashin hankali ya samu kenan a gida, za a yi ta faɗa, a yi ta waye da sauransu. Saboda shi ko dai ya mata ɗin gushashi, abin da ya kamata ya bata ₦1,000 a kansa, ya je ya bata 300 ya ce kimaleji, ko kuma ita ta masa ɗungushe, ya bata abin da ya kamata ta yi amfani da 200, ya bata 500, a maimakon ajiye masa canji ta sanya da za su sai ta cinye wannan kuɗin. To kaga in ya kasance an samu ɗungushe ta ɓangare guda biyu, ko mijin ko matar, ko kuma dukkan su gaba ɗaya kowa yana ha'intar juna a ɓangaren abin da shafa tattalin arziki, to fa ba yadda za a samu zaman lafiya. Dole ne kai ta ganin ana ta samun saɓani a tsakani. To dole ne sanin yadda ya kamata. Shi sa akwai malaman da suke da alaka da wannan harka ta yanayin sanin yanayin gudanar da mu'amalar ma'aurata, sukan ba da kwasa-kwasai na musamman akan ya yadda ya kamata, yaya ya kamata ka iya gudanar da harkar tattalin arzikin gidanka. Kwasa-kwasai ta ne suke bayarwa, ke mace ya kamata ki mu'amala da yanayin tattalin arziki a gidan mijinki, shi ma mijin ya kamata yi, saboda abu ne da yake da tasiri kuma yake taimakawa gurin jawo mutuwar aure. Abu na ƙarshe, ba don ya zama na ƙarshe ɗin ba, abin da yake nan gurin shine abin da malamai suke magana a kansa. Akan samu saɓani da yawa, aurarruka suna mutuwa, akan samu bambanci, rigingimu a gidajen maza, a gidajen aure sakamakon taɓarɓarewar tarbiyyar yara. Tarbiyyar yara, Za ka gani ana zaman lafiya tsakanin miji da mata, babu abin da suke wannan sai annashuwa da wannan. Daga an fara samun yara suka fara girma gurin harkar tarbiyyar suna, zaka ga an fara samun saɓani. Ka rasa menene dalili. Shi kullum uba yana tuhumar matar nan da cewar tana sakaci gurin kulan masa da tarbiyyar 'ya'yansa. Ita ma kullum abin da take kula shine an jefa mata ga wahalar kayan gudanar da harkar gida, tsaftar gida, wanke-wanke, girki, sannan kuma ya bar mata nauyin wahalar tarbiyyar yara, baya taimaka mata. To ta nan gurin kullum ne sai gani ana ta samun saɓani tsakanin mazaje da matayensu. To rashin sanin waɗannan abubuwan dalilan gaskiya na ɗaya daga cikin abubuwan da suke jefa mu cikin samun matsaloli a abin da ke yana da alaƙa da zamantakewar aure ko makamantansu. Sai abu na gaba a gurguje wanda yake da alaƙa da wannan, malamai na sanin yanayin zamantakewa ta ma'aurata suna kasa matsaloli da suke faruwa tsakanin ma'aurata zuwa gida huɗu. Akwai matsalolin da suke faruwa daga farkon aure zuwa shekara 5 na aure. Waɗannan matsalolin kawai za mu faɗe su ne haka ba tare da buɗa su ba. Suka ce matsala ta farko da take faruwa daga lokacin da aka yi aure zuwa shekara ta 5 da yin wannan auren, suka ce suna da yawa, amma daga kaɗan daga cikinsu, na farko shine rashin sanin makamar tafiyar da rayuwar aure. Za ka gani daga an zo an gama wannan honeymoon ɗin nan, wannan wane ne ɗan zaman sati ɗaya sati biyu ɗin nan na wannan ana ta giringidishin ango da amarya, ana gamawa aka yi wata ɗaya, to kuma lokacin ne za a zo wani ƙarshe, daga lokacin za a fara samun hayaniya, saboda shi bai san ya ya kamata a gudanar da rayuwar auren ba, ita ma kuma bata san ya ya kamata a ce ta gudanar da rayuwar auren ba. To wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo wannan. Abu na biyu shine sai bambancin ɗabi'u, saboda ya aure ta a cikakkiyar mace, ta zama hankalinta shekara 18, 19, 20, ta rayu a wani gida da wata irin tarbiyya da wata irin ɗabi'u nata, banda ɗabi'unta na halitta dama. Shi ma ta zo ta same shi namiji cikakken mai hankali shekara 25 zuwa 30. Da haka kaga ba yadda za a yi ɗabi'unsu ba lalle ba ne ya zamo sun zamo ɗaya. To rashin samun daidaito a wannan ɗabi'un yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke zaka ga ana yin auren zaka ga ana ta fara samun matsaloli da makamantansu. So dama rayuwa ce da yawanci ta neman auren zaka ganta ƙarshe lokacin da ake neman auren nan ba ya kamata a zauna da gida in an yi auren nan ake tattaunawa ba. Wasu hirarraki ne na ƙarya, hirarraki ne da ba su da waƙi'i, wasu maganganu ne na wanda suke kwata-kwatansu zaka gan su ba su da, ba irin na society ɗinmu ba ne ba, aro su akai, baƙin kalmomi ne dama ake faɗan su wanda mu a society nan namu ba za a iya yin su ba, na ƙarairayi. To lokacin da ya zo gidan nan yana zuwa ya samu kansa a rayuwar auren nan, sai kuma ya zo ya ga ko ita ɗin ta ga babu wannan kalmomin, babu wannan rayuwar da yake ga mata lokacin da yake zuwa zance. To daga lokacin nan ne kuma me za a zo a fara samun matsaloli, kaga abubuwa suna ta faruwa, sai a ta neman ina soyayyar da aka yi ta kafin auren nan take, sai kaga daga nan gurin an ci gaba da samun matsaloli. Abu na gaba shine shigar uwar miji tsakanin a cikin harkokin gida. Zaga ita saboda uwa tana da tausayin ɗanta, kamar yadda su ma ɓangaren iyaye musamman uba zaka ga yana tausayin ƴarsa. So lokacin da aka zo tana ana farkon auren nan, daga uwar yaro ta fahimci akwai ɗan abubuwa da ita matar take yi wanda bai wannan ba, in shi saboda ƙarancin shekaru ya kasa yin wani ɗaukan wani mataki a kai, sai ga uwar a lokacin ita ce take ƙoƙarin me za ta shigo cikin gidan, ma'ana ko ta ringa sa shi ko ta zo da kanta akan cewar lalle ga yadda ya kamata a ce ta yi mu'amala da makamantansu. To shi ma kansa wannan ba ƙaramin matsala ba ce ba, kuma akan same su ne daga farkon shekarun aure zuwa shekara na 5 da yin aure. Sannan abin da yake faruwa a irin wannan shekara, a irin daidai wannan lokacin shine akwai rashin isasshiyar kulawa da miji yake bawa matarsa. Saboda an zauna wata 6, shekara 1, kawai zai ga to ai sun fara zama wannan kawai. Da haka ba wani kula da zai bata lokacin abokai ko yawon kallon bal ko kuma zaman dakali da hira da makamantan irin waɗannan abubuwan. Sai kuma rashin sanin makamar zamantakewar auren, musamman abin da shafi harkar soyayya da yanayin kwanciya. Lokacin da yake auren, kamar da ne bayani, ba a cika samun cikakkiyar kulawa ko kuma abubuwan da ya kamata a wannan ɗinsu ba. Abin a ka'ida abin da malamai suke magana na masana, soyayya yawancinta ba ta farawa sai lokacin da aka yi aure. Soyayya tsakanin miji da mata ba ta farawa sai lokacin da aka yi aure. A lokacin ne ya kamata a ce ta gama kankama 100%. Amma a yanzu akasin abin da yake faruwa kenan. Akasin duk soyayya za ku muku gama soyewa a waje, amma ana zuwa cikin gida kuma me za ka ga gabaki ɗaya sai ka nemi soyayyan nan ka rasa. To wannan shine abin da yake faruwa.
To rashin sanin ya ya kamata, rashin sanin makama ta mecece soyayya, kuma yaya ake yi ta, ya ake nuna wa mace ita, ita mace mece ta fahimci meye soyayya, kuma ya ya kamata ta nuna wa mijinta wannan soyayya. A lokacin da kika je gidan mijinki, lokacin ne zai kike da cikakken yanci 100% da zaki nuna wa miji soyayya. A waje ƙoƙarin ki san shi ne, ki saba da ɗabi'unsa da yanayinsa ta yadda za ki zo gidansa ki masa ku gudanar da su cikakkiyar soyayya. Wannan shine matakin kafin aure kenan. Amma lokacin da aka yi aure shine mataki cikakken mataki na samun cikakkiyar soyayya da makamantansu. Sannan abin da yake jawo matsala a farkon shekarun aure shine yawan bashi akan miji, musamman auren da aka gina shi akan ƙarya. Auren da ya je ciyo, ya je lefe, ya yi kuɗin wane ne, kuɗin rigan miji, uwan miji, wandon uban miji da waye, duk ya gama wannan, an gama tatse shi, ya gama shan wahala, ya kama hayar gida, ya waye da sauransu. To zai zo matakin da zai ringa jin haushin matan ne. Daga an yi wata 2, wata 5, kawai sai fara jin haushi. To shi dan me ma dan rayuwar auren ma kenan kawai haka, amma ya zo yana kashe wannan kuɗaɗen nasa kawai haka nan. So a lokacin sai ka ga me yana ta mata wasu abubuwa na isgilanci, abubuwa na huce takaici, dan me zai zo ya jefa kansa a karan harkar bashi da makamantansu, kuma rayuwar auren da yake mafarki ba ita ce ya samu ba. So don haka daga nan gurin sai ka ga an zo an samu matsala, ana ta wannan da sauransu. Sai almabazzaranci da yake faruwa daga gurin mata, domin yawanci macen da aka mata aure zaka ga kawaye da yan uwa da waye ana ta zuwa gidanta da sauransu. To a lokacin tun dama ba karanta yanayin tattalin arziki da gudanar da gidan miji ta ba, haka auren da ka ta shige shi, iyayen ba koya mata wannan abin suka yi ba. Da haka kawai ta zo ta ga ya dan kurkure, ko an kama mata gara, ko shi ya je ya dan kuru ya siyo yan shinkafarsa da yan indomi ɗinsa da dan makaroninsa, sai kawaye suna zuwa ga ki ga kwai ga dan nama da sauransu, tunda tana cikin amarci. To lokacin da aka zo kawai za ka ga fasa kwai ake yi a ciyar da aka ga dama, shinkafar nan a dafa ta yadda ake so, saboda mai ita tana ga kar kawayenta su zo su tafi cewar ta musu karanta, tunda ta yi aure ta sami yanci, ga miji ga kuma wadata, bara a warwasa. To ta nan sai ta jawo magana almabazaranci ta shiga. To shi kuma namijin nan gama ga bashi, ga wahalhalun da ya sha a baya, zai yi wa shinkafar nan buhu kaza da ya siyo ta bashi ce. So da haka kaga ba ya zo shinkafarsa da ya yi tamin, sai nan da wata 2 zai ƙara yin cefane. An zo wata sati 3, wata 1, ana ce masa kayan abinci sun fara ja. To kaga ba za a samu zaman lafiya tsakanin miji da mata. To za ga ana ta samun matsaloli. Wannan yawanci sukan faru ne a lokacin da ya kasance an samu wannan abin shi zai bayu ya bayar da cewar miji kuma ya koma ga matsayin aljihu. In da yana bata naira 500, ana wannan almabazzarancin a kashe su, ya san cewar ya kawo komai, bai fita buƙaci naira 100 ko 200 ba, ya bata 500 ko 100 wani abu saboda wani abu da zai iya tasowa. Daga lokacin sai kuma fara, maimakon ya bata ma isasshen abun, sai kuma ya koma ya ci gaba da bata naira 100. In za ta buƙaci ne 200, da ya bata 500, tana almubazzaranci, to yanzu kuma sai ya koma ya da shi ma naira 100. In ta yi magana ya ce a ki cire a bashin da na ringa baki, ai ina bin ki bashi da 500 biyar nake baki, yanzu ki ringa cikawa a kuɗin da. To kaga ba za a yi a samu wannan ba. Daga lokacin ta fara tunanin ya baya son ta yanzu, da yin auren su fara samun matsala, ko ta fara tuhumar cewar ya fara neman aure ne, wata yake nema tukuna, shi sa ya fara takura mata, ya fara tsuce a bakin ajiyunsa. Sai kuma daga an fara samun matsala a farkon shekarun nan, yana ɗaya daga cikin matsalolin da zaka ga ana fama da su shine rashin kula da yara, rashin kula da miji saboda hujjar kula da yara. Mace tana fara samun yaro, aka samu ɗaya, aka samu biyu, a cikin 'yan shekarun farko na auren nan, za ga hankalinta 100% da in yana kan miji, to yanzu zai dawo kan 'ya'yanta ne. Haka ne ko? Daga an zo ba a masa kaza ba, ya dawo a gajiya, za kaza, wance maman wance ina kaza, to ai ban kaza, yaro tun da ka fita yake mun kuka kaza kaza, ban samu damar wannan ba, sai ya fusata. Yaron kaza kaza, kafin a samu yaron ba ni ba ne ba, kaza da makamantansu. To ita kuma tana ga ita ta yi wahala, ta yi naƙuda, ta haifi yaro, dan me za a zo a ringa gaya wa ɗanta bakan magana? To daga nan sai ga an zo an fara samun rigingimu da makamantan irin wannan abubuwa. Waɗannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke faruwa. Sannan akwai iya magingimun da suke faruwa a farkon shekarun aure, lokacin da ya kasance sakamakon jinkiri da ake samu na haihuwa. Wasu akwai daƙiƙanci tsaka a gurin mazajen, ko kuma in ce gabaki ɗaya rayuwar. Bai kamata don shekara 1, shekara 2 an yi aure, shekara 3 ya kasance ba a samu zuriya ba, ya kasance an fara samun hayaniya. Allah subhanahu ta'ala shi yake raba 'ya'ya yadda ya ga dama. Wani zaka gani tana Tarewa a gidanta aka samu alaƙa tsakaninta da mijinta, za a iya samun juna biyu. Wata kuma sai bayan shekara kaza, wata sai bayan shekara kaza. Duk inda kika bi da zakuwa ko kai mijin akan ku samu ƴaƴan, Allah subhanahu wataala bai nufa ba, wallahi ba za ku samu ba. Duk abin da za ku sha haka. Haka kuma duk inda kuka bi akan ku kare kar ku samu ƴaƴan nan, Allah ya kaddara za a samu, wallahi sai ya samu. Akwai soshin da suke faruwa, duk da wasu suna ganin cewa ba su inganta ba. An taba, kamar yadda ake faɗa a ƙasashen mu na Hausa, an taba haihuwar yaro, an haife shi ya zo hannunsa a dogara, na buɗe aka ga maganin family planning ne, kamar yadda wai ake faɗa, wata jarida ta taba buga wannan. So kaga in wannan in ya tabbata, kaga wannan wata aya ce Allah subhanahu wataala yake nuna wannan shaye-shayen magungunan na planning ba su ne za su tsayar da haihuwar ba. Allah subhanahu wataala ya kaddara za ta zo din, za ta zo. Da haka ba abu ne da na ɗaga hankali ko tashin jijiyar wuya ko rigima tsakanin miji da mata akan cewar an samu jinkirin haihuwa ba. Maza ba su yi wa matan adalci. Wani zai ga yana ta zargin matar da farko, ko ana fara aka samu wata 6, shekara 1, sai fara zargin matar ce da ba ta haihuwa. Shi me yasa ba zai zargi cewar zai iya matsalar daga gare shi ba ne ba? So bai kamata ya kasance an samu wannan ko ya ringa ganin laifinta ne ta ƙi ta haihu da makamantansu ba. Ba ita take ba wa kanta ba, ita kawai wata wai'a ce, wata kawai kamar irin wata salka ce da aka sanya sababin haihuwar ta ƙarƙashin ta ne. Wannan shine, amma ba ita ce take ba wa kanta haihuwar ba. Allah subhanahu wataala sai ya kaddara ya kasance wannan abin da za a samu sakamakon alaka tsakanin miji da mata, ya kasance ita ce take da damar da za ta iya ɗaukan wannan abin na arzikin ɗa da makamantansu. Da haka ya kamata ya kasance an wannan. Sai kuma rashin haƙurin namiji game da damuwar 'ya'ya. Akwai namijin da za ga an azarta shi da wannan, suna zaman lafiya, amma ba inda suke samun tashin hankali da mata sai lokacin da ya kasance yaran nan suna kuka ko hayaniya. Akwai wanda na taba wannan ɗinsa, shi ita babban matsalarta da mijinta shine wannan abin, har tana tambayar cewar za ta iya zuwa ta family planning ko kuma ta samu ciki ta zubar. Me ya dalili? Abin da take faɗi ce wallahi ba ta da matsala da mijinta sai lokacin da ya kasance irin shi hayaniyar yara ne baya so. Suna farawa zai fara zaginta, yana faɗar bakan magana, yana gaya mata maganganu da sauransu, ta rasa inda za ta sakanta. To ita kuma tana son ta ci gaba da zama da mijin, don haka take ganin hanyar da ta fi kawai shine ta tsaida haihuwan nan kawai. So kaga wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke da wannan abubuwan suna da dama, za mu tsallake su saboda babu lokaci gaskiya. Kashi na biyu shine suke da matsalolin da suke faruwa daga shekara ta 5 zuwa shekara ta 10. Shine ɗaya daga cikinsu shine akwai wahalar tarbiyyar yara, yawan dogaran miji akan matarsa. Ana fara zama shekara 5, 6 ɗin nan, to abin da zai fara fa tunani, duk fa wahalhalun nan da yake na matan nan, ya fa kamata yanzu su zo su fara rabawa ne, musamman an fara samun ƴaƴa. Ƴaƴan nan ai ba na ba ne ba ne ni kadai. Da haka musamman tana aiki, tana dan karantarwa islamiyya, tana aiki a asibiti, tana karantarwa ko dai wani abu makamantan irin wannan abu, zai ga kawai yanzu sai kwallafa idansa da ransa akan maganar kuɗinta. Ai ba shi kadai yake tarbiyyar yaran ba, kamata yayi rayuwar ta zamo 50-50. To wannan kuskure ne. Kawama da aka baka ai saboda mai Allah subhanahu wa ta'ala ya gama fi ma faddallahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Siyar wannan da ɗaukan nauyin iyalin nan shine dalilin ai da wannan girma da mutunci da ɗaukakar da fifikon da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa maza akan mata din. In babu wannan, to kaga kusan kamar babu wannan din kenan. So ana samun matsala sosai a irin wannan ɓangaren, miji ya ta ƙoƙarin sai ya dogara akan matarsa ko kuma akan abin da ya kasance tana samu. Sai yawan dukan mata. Da yawa daga cikin malamai suna magana a irin wannan shekarun daga shekara 5 zuwa 10 ta ma'aurata, matsalolin da suke faruwa kenan akwai yawan dukan mata. Za ga wani daga an wannan saboda saɓanin, ana ta samun saɓanin ya zame jiki, an ta rigingimu, an ta waye, to ƙarshe kuma har ta kai ga an fara kai hannu jiki da makamantansu, saboda yana gaba wata hanyar da zai iya warware wannan abin sai wannan. Sai kuma matsalar taurin kai, sawa'un ɓangaren namijin ko ɓangaren macen, saboda ita an ta mata abin shekara da shekaru, tana ta gimtsewa, tana ta gimtsewa, to ƙarshe sai ta fara mai mayar da martani. Mayar da martani ne shine ta hanyar kawai ta fara masa taurin kai, duk abin da ya ce a yi ba za ta ba. Ita tana ga hanyar da za ta bi ta huce haushinta kenan da takaici. Haka shi ma namijin zai ga to tun daga shi yana ta fama a yi a gyara, an ki a gyara, to hanyar da ya fi kamata shi ne kawai shi ma bara ya jiskuna mata, bara ya duk abin da take so din ya taurare, ba zai yi shi ba, yana ganin ita wannan ita ce hanyar da zai wannan. A wannan shekaru na 5 zuwa na 10 akan samu matsalar aure, ita ce take da alaƙa da bayyana ƙarya tsakanin ma'aurata. Duk ya gama ɓoye-ɓoyen da irin yadda ya nuna mata a da da makamantansu, to a nan gurin a 'yan shekarkarun nan abin yakan fito fili. Zai iya yiwa a shekarkarun farko abin su fito, amma ba kamar wannan shekarkarun ba, kamar yadda malamai suke bayani.
A wannan shekarun ne saboda ya gama zama shi, ta gama zama shi, sun gama fahimtar juna, ba wani abin da ɗayansu zai iya ɓoye wa ɗaya. To a nan ne matar yawanci za ta fahimci menene ma haƙiƙanin abin da yake mata da'awa a kan shi. Domin da yawa daga cikin wasu mazan in suka je neman auren zaka ga ƙarairayi ne da makamantan irin wannan abubuwan za a je a yi su da makamantan su. To wani zai ta iya ɓoye abin nan, amma ne a irin wannan shekarkarin abin yakan fitowa wannan. Sannan akan samu matsala ta daɗewar miji a waje. Da in ana magariba yake shigowa gida, a cikin irin wannan shekarkarin zaka ga kawai ƙarshe daga nan aka fara ana tafiya ana tafiya zai fara kai isha'i, ana tafiya ana tafiya zai fara kai ƙarfe 9. Daga nan kuma wani ma zaka gan shi kuma abin bakin ciki ba inda zaka je ka tsince shi sai gurin ruwan mai shayi. Ana zaune rashin adalci ya sa a masa damun kauri, a masa haɗin kauri, ya fasha masa indomi da kwai a ci, a zo kuma a zauna ana ta hira. Ba za a tashi ba sai ƙarfe 11 dare. A lokacin nan yara da mata duk gabaki ɗaya sun ga ta gaji da jira, ta yi baccinta da makamantansu. So wasu zaka gani da yawa kusan rayuwarsu ma sun saba a haka, kusan a hakan kawai ake zaune. Ta saba ita da ta sa mijinta a wannan sai dai da asuba. In ya sa kafa ya fice da asuba din da safe, ita da ta ƙara ganin sa zai iya wa in ya dawo daga wannan zo ya cire kaya, ya saka kayan bacci ko kayan zaman gida da kunkunariyar riga dai ta yi sufurin da sauransu, ya fita gurin mai shayi. To in ya tafi kuma ba ta ƙara ganin sa ba sai an wannan. Wannan matsalar tana ɗaya daga cikin abin da take ciwa mata tuwo a ƙwarya. Sai kuma nuna bambanci tsakanin yara, musamman ya kasance a shekarkarin nan 5 zuwa 10 nan ya ƙara aure. To ya kasance ga wannan kishiya da wannan abokiyar zaman tana da 'ya'ya, wannan abokiyar zaman ita ma tana da 'ya'ya. So a lokacin nan zaka ga wadda ya kasance tafi wannan a gurinsa, so baya iya ɓoyewa, har a 'ya'yanta sai ya nuna. Zaka 'ya'yan wannan su ne 'ya'ya, 'ya'yan wancan kuma ba 'ya'ya ba ne ba. So yawanci zaka ga mace ba yadda za a ta iya gamsuwa da wannan, isa zaka ga matsaloli suna faruwa da sauransu. Akwai matsala ta gaba da take faruwa irin wannan shekarkarun, shine bushewar soyayya tsakanin miji da mata. Lokacin da zaka ga ana cikin wannan matakin wannan shekarun, zaka ga kawai miji ya gundiri matarsa, matar ta gundiri mijinta. Kawai za gani ana zaman haƙuri ne kamar yadda ake cewa. Saboda me? Duk irin abubuwan da za a yi ɗin an gama sun an gama ƙure su. To kuma yawancin mu mukan fama da talaucin tunani, ba za mu iya ƙirƙiro ko kuma mu zauna mu kalli me dalilan da yake jawo yake dasishe wannan kaifi da gafin soyayya da ke tsakanin miji da mata ba, a sabunta wannan hanyoyin. A'a, babu wannan. Kawai sai kasance ana ci gaba da rayuwar da matakin da za a zo shi namijin za ga yana da tare da macen, amma yana zaune ne kawai irin ba yadda zai yi nan ne dai kawai don dai kar a sake ya sake ta a ringa masa surutu. Amma rayuwar ya gundure ta, ita ma ta gundure shi, haka kawai ake zaune. So akan samu irin wannan yana yawan faruwa irin wannan. Kamar kuma yadda matsaloli da suke faruwa irin wannan, yawan kallace-kallacen mata daga ɓangaren maza. Da yana matarsa tana burge shi, za ta ɗan yi kwalisa, za ta ɓansa ɗan kwalisa, ɗan make-up ɗin nan, ɗan shafe-shafen nan, ɗan farko-farkon shekaru. Ya daina bata kuɗin wannan kwalliyar. Dama mu yawanci a maza a area mu wasu guraren ka ba mace kuɗin kwalliya baya ganin sa wajibi ne, wanda kuma wannan kuskure ne. Yadda zaka bata kuɗin abinci ta kuɗin cefane, wajibi ne ka bata kuɗin da za ta maka kwalliya. Saboda in baka bata ta yi wannan kwalliya, ita na farko rayuwar mace haka aka halicce ta, ƴar wannan ce, ƴar kwalliya ce ita, ƴar kwadagwas ce. Isa manzo sallallahu alaihi yake gaya musu mai kayan karau, kayan karau ba yadda za a yi sai da goge-goge nan, ɗan daidaita can gurin, ɗan yi masa kwaskwari ma nan, ɗan canza can gurin da sauransu. Namiji ne yake rayuwarsa normal, wani namijin sai ya wata 6 komai baya shafawa, babu ruwansa kuma. Amma mace ba yadda za a yi ta iya maka kwana 2 3 bata ɗan shafa mai ba, ɗan hoda nan, ɗan barbaɗa kunci, ɗan kwalli, ɗan kajal, ɗan make-up haka da makamantan irin waɗannan abubuwan. Saboda rayuwarta ce haka, ɗabi'ar ta ce haka. So wajen kana son ka zauna lafiya da mace, to dole ne ka bata waɗannan abubuwan. Saboda in baka bata ba, ba inda za ta je ta samu. To dole ne in kuma bata yi wannan ba, haka za ta zauna maka dususu kamar wata ballagaza. To lokacin da za ta yi dole babu waɗannan abubuwan, to kaga ba yadda za a yi macen nan ta dinga jan hankalinka har ta dinga burge ka. To da lokacin da aka shiga wannan matakin kuma kawai sai ka fara tunanin yanzu bana kuma a ta zaman kan layi, zaman dakali, tun da rana tun da yamma har dare ana ta kallace kallacen mata. Wannan ta wuce ana ta'aliki, ana kallon jikinta, kai wance tana da kaza, wance kaza, wance kaza. Wanda kaga ƙarshe ba yadda za a yi matarka ku zauna lafiya da ita halin kasancewar ana irin waɗannan abubuwa. Akwai abubuwa da suke da alaka da wannan, amma yanayin lokacin mu za mu wuce. Kashi na uku shine matsalolin da suke faruwa daga shekara 15, 10 zuwa 15. Sai kuma matsaloli na gaba su kuma sun kai wajen guda 8 su ma.
Sai kuma na gaba wanda ba mu da lokaci gaskiya za mu wuce su, za mu shiga abin da kusan shi ne yake da alaka da wannan. Wannan abin da ya sa na mana bayani akan sa don ya zame mana mabuɗi ne kuma zai haskaka mana, domin in ka san su to warware maka matsalar da za mu zo mu faɗi irin tsarin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake bi gurin warware sun zai maka sauƙi. Ka san su ka kauce musu, kin san su ki kauce musu, to kaga daga nan gurin baka ma buƙatar ma har ka san salon da zaka samu, baka ma buƙatar ma'ana matsalar ma ba za ta faru ba in ka san su. Don yawanci daga cikin matsalolin suke faruwa ai rashin sani ne dama yake jawo su. To amma in ka san matsalolin ga abin da yake faruwar, kai ƙoƙarin kauce musu, kaga ba har ma ba za a zo neman magani ba, balle har a ga yaya ya kamata a wannan. To amma tun da yawancin mu ba mu san waɗannan ɗin ba misali, to za mu koma gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama shi ma a gurguje mu ga shi ma ya manzon Allah tsira mishi Allah tabbata a gare shi yayi bayani ko kuma yayi mu'amala da irin wannan abuwa. Matsaloli a gidan manzon Allah sallam, kamar yadda muka sani, kamar yadda malamai na san tabbas za su yi mana bayani, gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama gida ne da yake cike da sa'ada da jin daɗi da walwala. Don haka gida ne wanda idan zaka ɗauki zaka yi ƙiyasin ma'ana cin nasararsa a rayuwar aure, zaka iya bashi 100%. Babu gidan da ya kai gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama iya zaman rayuwar aure gabaki ɗaya. Shi sa zaka gani matansa gabaki ɗaya haka suke matsanancin san shi, saboda mai irin yadda ya kasance yana musu mu'amala gurin rayuwar aure da makamantansu. Wani ɓangaren yanayin mu'amala, zai zo ya zauna da su, ya hira da su, ya taya su wanke-wanke, ya taya su harkokin kayan gida, tsince-tsince kaza da makamantansu. Sannan zai zauna hirarraki da jan hankali, kowace mace irin abin da take buƙata ya riga ya sani, ya fahimci ɗabi'unta, zai mata wannan abin daidai gwargwado. So shi zaka ga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka yi kiyasin sa, zaka dora shi a majaman a ma'auna kusan 100% gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama cin nasara a rayuwar aure. Da haka shi ya kamata mu kwaikwaya in dai muna son rayuwar auren mu ta zamo ta haifar mana da ɗa mai ido. Matsaloli da za su iya faruwa a gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda malamai suke faɗa, ba matsala bace ba. Allah subhanahu ta'ala yakan kaddara wannan abun su faru ba don wani abu sai don mu ƴan baya mu koyi da yayayi gurin magance wannan abun, amma ba don wai kasance wata matsala bace ba. Uslubi na farko da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya bi shine uslubi na warware matsala da za ta iya faruwa a gidansa na aure tsakaninsa da ɗaya daga cikin matansa ta hanyar murmushi da dariya. Akwai laifin da za a yi a masa abin da bai kamata ba, yana ganin cewar akwai wannan a ciki, amma ne zai ga hanyar da ya fi dacewa ya warware wannan abin shine ba magana ba, ba duka ba, ba hantara ba, ba komai ba, kawai abin da zai yi ya warware masa wannan matsalar da take tsakaninsa da wata daga cikin iyalan shine kawai murmushi. Murmushin kuma da yake ɗauke da tausayi da soyayya. An gane ko? Wannan ya faru kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito mana daga hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi, Aisha radiyallahu ta'ala anha take gaya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, take ce masa, ya manzon Allah, shin me kake gani? Ya Rasulullahi, ara'aita law nazalta wadiyan? Take ce masa, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sabata a gare shi, me kake gani? Kai ne ka zo ka sauka wani kwari tare da dabbobinka, ma'ana nazalta wadiyan wa fihi shajaratun qad ukila minha. Kai ne ka zo kawai ka sauka a wani kwari, sai ka tadda gashi nan kwarin nan akwai bishiyoyi a cikinsa, kwari ne na ruwa yana ta gudana, ga bishiyoyi a cikinsa, amma wannan bishiyoyin ga wasu ce sun zo da dabbobinsu sun zo sun ci daga itaciya ko kuma ganyayyaki na wannan bishiyoyin. Wa wajadta shajaran lam yu'kal minha, sai a cikin su kawai ka samu ga wani tafki ya kasance akwai bishiya wanda ya kasance babu wanda ya zo ya ci daga 'ya'yan itaciya ko kuma ganyayyaki na wannan itaciyar. Fi ayyuha kunta turti ba'iraka, tace ya manzon Allah, a wanne ne zaka ja abin wannan raƙuminka ka je ka ciyar da shi? Kun gane tambayar a nan gurin? Me shi ne sai yake ce mata, ƙala sai yake ce mata, fillati lam yurta minha, zan je in ciyar da raƙumina ne, abin hawa ne, game da a wajen bishiyar da ya kasance babu wanda ya ci ko kuma babu wanda ya yi amfani da ita. A nan gurin me take so ta nuna masa? Wani abu ne take so ta yi masa, shine sai take ce masa me, kamar yadda Abu Nu'aym ya ƙara yake cewa, ƙalar sai take cewa fa ana hiya, to kwatankwacin wannan haka nake game da matanka.
Yani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lam yatazawwaj bikran ghayraha. Wani ishara ne take masa, sun zauna suna hira, amma sai ta zo masa da wani wannan cewar tana so ta nuna masa cewar fa duk matan ka fa ka sani ya manzo sallam ka aure su ne ma'ana zawarawa, ni ce kaɗai ka aure ta budurwa wanda ya kasance babu wani, bata taɓa yin aure ba ko bata taɓa zuwa gidan wani ba tukunna. A nan gurin kaga wani in yamu ne a nan gurin, kamar da malamai suke magana, za ka iya ɗaukar wannan matsalar ta zame maka wata gagarumin matsala da za ku yi faɗa da tashin hankali a ciki. Za gani kamar wani haƙƙinka ne ko kuma wani atakin ɗinka ne ake akan ragowar matanka. Haka ne ko? Za ka ga musamman ya kasance a cikin matan na akwai manya-manyan mata irin su Sayyida Khadija da makamantan irin su Ummu Salama da waye da sauransu. To za ka gani kamar wani atakin ɗinka ake yi, dan menene za a zo a maka wannan shiga wani damar ka ce, shiga 18 ɗinka ne, shiga gonar ka ne da bai kamata wannan matar dan me zaki zo ki ringa min wannan abin ba. So me yakon maza sallam ya zo ya yi wannan faɗan ya tada jijiyar wuya ya ga dan menene aka masa wannan abin, kawai abin da ya mata a gurin shine mai murmushi kawai ya yi mata ya ƙyale. Saboda wani zubin kuma murmushin ma kamar yadda malamai suke faɗa, murmushi ne wanda ke ɗauke da nuna so da ƙauna a cikinsa da kuma tausayi. Da akwai murmushin da za ka yi shi kamar yayyake ne, ma'ana an maka abun ka gimtse ne kawai dai ba yadda za ka yi ne saboda wasu kallon wasu abubuwa ka watsar da abun ka ɗauke kai. To yana da kyau ya kasance mu koyi wannan usulubin a ciki. Lokacin da ka samu matsala tsakaninki da mijinki, ka samu matsala ya zo ya gaya miki wata magana, kai matar ta gaya maka wata magana da bata maka ba, to kar ya kasance kawai usulubin da zaka ɗauka a gurin shine zage-zagenta ko cin mutuncinta ko gaya mata bakan magana ko makamantan irin waɗannan abubuwa. A'a, akwai maganar da ko abin da zaka samu kanka a ciki, magana ko ɗaukan wani ma mataki bai ma kawo, bai ma taso ba gabaki ɗaya. Abin da bi shine kawai kai murmushi ka ɗauke kanka kawai akai, saboda wannan shine abin da ya fi dacewa ka yi a daidai wannan matakin. Abu na gaba, matakin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauka gurin warware matsala shine mataki na tattaunawa ta hira, hira kuma wanda ya kasance hira mai manufa tsakaninsa da matansa. Kowa ya riga ya san cikin matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam akwai da ake gaya mata Safiya bintu Huyay, ɗaya ce daga cikin matansa. Asalinta ya kasance daga usul ɗinta iyayenta Yahudawa ne. Aka je aka gazwatu Khaibar, aka ci garin da yaƙi, ya kasance sai aka taho da su a cikin bayi. A cikin waɗannan manzo sallam ya ‘yanta ta ya kuma aure ta. To ya kasance sakamakon yaƙe-yaƙe da aka yi tsakanin manzo sallam da Yahudawa, mahaifinta babba ne a cikin harkar Yahudanci, haka shi ma mijinta. To ya kasance an ta kai ruwa rana a tsakanin su musulunta. Manzo sallam babu irin mu'amala mai kyau da bai musu ba a Madina, ya kiyaye musu haƙoƙinsu, ya musu duk abin da ya kamata a yi musu na tsare mutunci tsakanin musulmi da wanda ya kasance ba musulmi ba. Amma ne saboda ɗabi'ar Yahudawa dama akwai cin amana, akwai sakawa da mummunan abu ga wanda ya musu alkhairi da makamantansu, sai ya kasance babu abin da ba su yi ba irin akan su cutar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, ciki har da shi mahaifinta. Domin ya inganta ya tabbata manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya taba zuwa gurin wasu kabilu a nan Banu Nadir, ya tafi akan maganar diya na tsakanin wani a cikin wannan cewar su je su nemo shi a zo a tattauna akan maganar diya. Shi baban Safiya ɗin nan ya je ya harzika ragowar ƴan uwansa Yahudawa akan cewa su zo ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama sun same shi arha bagas, su zo su yadda za su jeho masa abu a kan gini ne su kashe shi. Sun ta masa wannan abubuwan, sun cutar da addini, sun cutar da musulunci, sun ta sanin yadda za su kawo cikas akan ci gaba da yaduwar addinin musulunci. To lokacin da ya kasance an je an yi wannan yaƙi na Khaibar, aka ribato, aka ci garin da yaƙi, ya kasance an ribato su, a cikin su akwai ita Safiya. To ta auri manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama bayan ya yanta ta, ta musulunta da sauransu. Ta kasance tana faɗa a lokacin nan babu wanda ya kasance take ƙi ba ta so a duniya irin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ba dan wani abu sai dan kasancewar ya kashe mata mahaifinta, ma'ana ba shi ya kashe, ma'ana an zo an yi yaƙi an kashe shi, sannan kuma an yi yaƙi an kashe mata miji. To mace kuma dama duk takamata kenan a duniya, mijinta da mahaifinta. To duk waɗanda take ji take son su take ƙaunarsu a duniya an kashe su, tana gani sakamakon me? Sakamakon addini da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi. Lokacin da maza sallallahu yake so ya ce mata, kaga wannan matsala ce, mace ta zauna da miji tana jin cewar ya mata ba daidai ba, tana kinsa, tana ba ta ƙaunarsa da makamantansu.
Lokacin da suka zo a nan gurin manzo sallam, usulubin da ya bi wanda shine warware wannan matsalar gabaki ɗaya, shine usulubi na tattaunawa da ita, tattaunawa wanda ya kasance tana da manufa. Shine a lokacin nan ya zauna ya mata bayanai masu gamsarwa, masu jan hankali, dalilan ma da ya sa ne suka je suka yi wannan yaƙe-yaƙen. Ya nuna mata irin yadda mijin babanta ya yi ta ƙoƙarin daƙile maganar da'awa ta addinin musulunci da cutar da musulunci da musulmai gabaki ɗaya. Haka shi ma mijin da makamantansu. Kuma ya nuna mata irin alkhairai da maza sallam da ɗauke kai da ya yi ta yi lokacin da suka zo garin Madina. Sun ɗauke kai, ya ba su haƙoƙansu, ya musu mutunci, ya bi musu laluma, duk wani abin da ya kamata a ce ya yi musu, ya yi musu. Amma kuma me suka ture wannan abun, ba su kalli wannan abun ba, ya kasance suka je suka cutar da addinin musulunci, suka je suka ta yaƙe-yaƙe, suka ta shirya masa makida da shi da musulmai akan cewar sai an ga bayan su, sai an ga bayan addinin musulunci da musulmai gabaki ɗaya. To lokacin da ya gama gaya mata wannan abun, take cewa wallahi na kasance a duniya a lokacin babu wanda na tsana a duniya irin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma sakamakon wannan tattaunawa buɗaɗɗiya da suka yi da manzon Allah, ya kasance take cewa wallahi a duniyan nan babu wanda ya kasance ina so ina ƙauna irin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Yasa abin da ya kamata mu tsara, abin da za mu ɗauka a nan gurin shine ya kamata mu ringa ɗora usulubi na shi hira tsakanin mazaje da matayensu a gidaje. Wannan shine zai haifar mana da ɗa mai ido gurin duk matsalar da ta faru. Kar ki ɗauki matsala ki kai wa iyayenki, domin za ku iya zuwa kuma ku daidaita da mijinki. Amma fa iyaye duk lokacin ka je kai musu matsalar mijinki, har su mutu, har ku rabu da mijin nan, suna ganin bakinsa. Ko da kun zo kun shirya, za su na gani cewar shi ne ya cutar musu da ya musu kaza, ya yi musu kaza. Da haka ki zauna ki tattauna da mijinki, ofin tattaunawa. Abin da yasa yawanci maza suke gudun su zauna hira da mata yana da dalilai. Wasu matan ba su san ya ya kamata su yi mu'amala da mazajensu gurin hira ba. Wasu mazan ba su san ya ya kamata su tattauna da matansu ba. Ya kamata mace lokacin da ya kasance za ka yi hira ita, akwai wata matsala da take maka, kana son ku tattauna. Kar kawai kana zuwa ta maka abin nan ka zo ka ɗauki magana kawai, ke zo nan, ka dawo da wannan, kana cikin ɓacin rai, ke zo nan zauna, ya za ki mun kaza, ni kaza, ni kaza, ni kaza. Ka ƙyale ta, ka ɗauke kanka. Lokacin ga matsalar kana fama da ita, ta zo ta maka abinci, kun zauna kuna cin abinci da hira, ka ci abincin, ko da abincin bai maka yadda kake so ba 100%, ka kira ta ku zauna, kai wance, yau wani irin kafi zabo kika yi amfani da shi ne a miyan nan? Za ka tana ɗauke ka, kai mai gida kenan ana wannan, ai abincin nan kaza, ai na kwana kaza ni ban taɓa, na jima ban ci abinci irin wannan ba. To a lokacin ne me ka fara samun wani mabuɗi zuwa ga zuciyarta. Duk mace tana son ta yi abu ka yaba, ko kuma ta maka kwalliya, kai irin wannan kayan fa, wannan na kika turo wannan ne sani, ko daga London kika ba da wannan oda ta musamman aka miki ta, kai mai gida ka fiye tsokana wallahi, kaza da kaza. Sai ta fara gaya maka, ai dan ma ɗinkin da na kai ana sauri ne, ai dan kaza da kaza da kaza. It means ka ga me, ka samu wani mabudi da zaka shiga zuwa ga wannan ɗinta. To a lokacin ne sai ka fara, ana fara wannan sai ka fara ɗauko mata. To ke kin ga yadda rayuwar mun nan take, kamata yayi mu zama mun ɗora ta akan tsari kaza. Kin ga abu kaza da kike ɗin nan ba kyau, bai kamata ki kaza ba, bai kamata ki kaza, bai kamata ki kaza. A lokacin mai kai tsaye cikin sauƙi zaka warware matsalar ka da kai da ita. Haka ita ma in ya kasance mijin nan ta wani isa sa ta fahimce shi, lokacin da kasance tana masa laifi ko ya mata laifi ko makamantansu, kar ta zo kawai yana cikin bujin nan, in ta fahimci irin mutane ne da ba sa karɓar maganganu, yana jin kansa, yana jin cewar shi namiji ne sauransu. Saboda mutane malamai suna kasa mazaje, nafsiyar mazaje ta kai wajen kala 8. Kowanne namiji akwai irin yadda ya kamata ki mu'amala da shi. Ba zai yi mijin da yake son girma, yake son ɗaukaka, yana son irin maganganu na izza da wannan da sauransu ba, ki zo kina so ku warware matsalar aure ke da shi, ki zo ki tsaya a gabansa kina masa shouting. Malamai suka ce irin wannan abin da ya kamata kika san mijinki yana da wannan abin, in yana kan kujera kin bata masa rai, kina so ki sauko da shi, kar ki zauna akan kujera, ke ki zauna a ƙasa. Shikenan lokacin da ya zo kina domin kina zama akan kujera zai ga wait means okay, wannan yarinya ma tana ganin kanmu ma ɗaya kenan. Amma kika zo kin masa laifi, ki zauna yana kan kujera yana hucin nan kamar zaki, ki zauna ƙasa. Da makamantan abubuwa usulubi wanda babu lokaci ga malam yana tsaye tsaye kaina. Abinda tsarin da manzo sallallahu alaihi ya bi a gurguje shine akwai tsari na wa'azantarwa da makamantansu, kamar lokacin da sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha take aibata Safiya matarsa cewar ita gajera ce, ya tsoratar da ita, Allah ya nuna mata cewar wannan kalmar girmanta ya kai da idan an jefa ta a cikin ruwan teku za ta lalata wannan tekun, ta sa wannan tekun ya ringa wari da ɗoyi saboda girman kalmar da ta faɗa. Kaga a nan gurin bai gaya mata dan me zaki ringa gaya matata kaza, kina zagin ta ba, kina cin mutunci, sai ya tsoratar da ita girman kalmar.
Ya ja mata hankali, ya mata wa'azi, wanda daga nan gurin ba a ƙara ba. Haka usulubi na gaba a gurguje shine usulubi na bi sannu sannu a hankali har a tabbatar da matsala. Lokacin da cikakken misali a nan gurin shine lokacin da aka zo qadiyar ifk, aka yi wa Aisha radiyallahu ta'ala anha kire akan cewar ta je ta yi abin da ba shi kenan ba. A lokacin da Muhammad sallallahu bai yanke hukunci ba, sai da ya tambayi akalla mutum biyar. Ya tambayi Usama bin Zaid akan ta, ya faɗi alkhairi, ya tambayi Sayyidina Aliyu, ya tambayi Barira, ya tambayi Zainab bintu Jahash, ya kuma tambayi Ummu Aiman akan wannan abu. Duk gabaki ɗaya sun tabbatar mata da wannan. Sai kuma usulubin da Muhammad sallallahu ya gurin warware matsala ta abin da shafi harkar aure shine usulub na alqada'ul adil, hukunci wanda ya kasance na gaskiya. A yana ɗakin wata aka zo aka kawo abinci, ɗaya kishi ya kwashe ta, ta buge hannun yaron da ya kawo abincin, aka fasa akushin. A lokacin Allah sallam bai yi bala'i ba, dan me zaki wannan almabazaranci ne, dan me ke kin fiye kishin masifa, ke kaza kaza. Abin da ya zala manzo sallam dariya kawai yake cewa me gharat ummukum, mahaifiyarku, ma'ana uwarku ta yi kishi, kishi ya ɗebe ta ta wannan. Abin da ya bi cikin lalama kawai sai yake cewa me ina bi ina, yadda kika fasa abincin nan, je ki kawo wani akushin sabo. Aka kwashe wannan abinci aka wannan, ita da aka fasa wannan akushin aka mayar mata da ɗaya wannan ɗinta. To akwai usulubai suna nan da yawa, ba mu da yanayin lokaci. Na san malamai insha Allah ta'ala idan suka zo za su tattauna akan wannan, za kuma su bayanin da ya kamata. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada gaba ɗaya. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa Dr. Ibrahim Abdullah Thani Rijiyar Lemo da alkhairi. To kusan dai wannan shine haɗuwa ta farko kamar yadda malam ya gabatar, kun dai ji abin da malam ya mana bayani akai. Kuma tsakani da Allah ya kamata mu kiyaye da wani abu guda ɗaya. A cikin jawabin dakta, kafin ya shiga cikin gundarin ma shi hulul ɗin, bi ma'ana hanyoyin warwara, ya kawo mana kaɗan daga cikin irin matsalolin da suke faruwa, da wanda yake faruwa shekarun farko na aure zuwa 5 kamar yadda ya gabatar mana, da kuma 5 zuwa sama abin da ya gabatar. Za mu ga kuma ana samun cakuɗaɗɗe ne amma tsakanin wasu abubuwan da ya kawo wanda suna faruwa bayan shekaru 5 ɗin. Za ga shekaru 5 ɗin ma, a shekarun sama da 5 ɗin ma suna faruwa. Wasu kuma za ga cewa ma'ana na shekarun ma'ana 15 ɗin kuma an zo an same su a na baya. To alayi ta halin ne ina ganin cewa duk za mu tattara da na farkon shekarun da na can gaban, idan mun dawo irin yadda ya kawo mana hanyoyi wanda a zamanin magabata, wanda zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka bi wajen warwarewa, to sai ya kamata mu taimaka wa juna mu ma'ana wajen bin waɗannan hanyoyi. To bin waɗannan hanyoyi ƙwarai da gaske zai taimaka mana, kuma za a samu sauƙin ta'ammuli da waɗansu hanyoyi wanda sun saba shari'ar musulunci, kamar bibiyar ma'ana bokaye da ƙoƙarin shawartar ƙawaye wanda suke ba su da manufa ta alkhairi, wanda su ɗora ki akan hanya ta banza, wanda su kuma asali ba sa bin waɗannan hanyoyin a gidajensu ko kuma tsakaninsu da mazajensu na aure, amma za su iya baki wannan shawara gurguwa wanda idan kin bi kuma za ta bulle miki hanyar da ya kamata bulle ba.
Yanzu abin da za mu yi, mun tabbata a cikinku akwai waɗanda suke da different background. Wasu daga cikinku iyaye ne, wasu daga cikinku malaman makaranta ne, wasu ma alƙalai ne, wasu masu da'awa ne. Cikin mintuna kaɗan za mu so wasu daga cikinku, ɗaya, biyu zuwa uku, in yayi yawa huɗu, har ma da maza. Abin da muke so shine experience. Wata matsala da kika samu a cikin yanayin aure ko kika ji labarin wata samu, ba dole naki ba, da kuma hanyar da aka bi wajen warware ta. Ba ma san matsala marar warwarewa wanda banda ba warware ta ba, amma idan ya zamto tilas a bujiro da ita, kuma wata tana da abin da za ta iya ba da wa na matsayin amsa, a matsayin amsa na warwarar wannan, babu laifi. Yan uwana, saboda wato mu almajirai da muke wa'azi ba mu kaɗai muke da me da tunani da dabarar da za mu iya warware wa al'umma matsalolinsu ba. Wani wanda kake ganin shi ba kowa ba ne ba, mai yiwa hallin a gurinsa yake, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa rubba abdin ash'asa aghbar madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Saboda haka ƙofar abu da take wajen ku faɗi ɗaya ko biyu experience.
Experience, what you experienced, abin da kika yi ta wasani da Sakwatanci me za ce? Abin da ke doduwa ko? Abin da ya faru da ke ko abin da experience da tajriba shi ake kira da Hausa ko? Da Hausar gangariya. Na'am. Ina fahimta, kun fahimci abin da nake faɗin nake so? Ba ku fahimta ba ko? Abin da muke so shine dama, to bari in faɗa da Hausa sai ku fasara. Dama ce muke so mu baku yanzu, wacce tana da wani abun da take so ta ƙara na matsalar aure ko warwarewar matsalolin aure, wacce take ganin ya kamata a ce mata su sani. Muna maraba da irin wannan, kuma ba a riga ya an faɗa ba. Malama, faɗa musu da Sakwatanci. Hausa nawa ta ƙare. Ok. Kun gane? Na? Na'am. Bismillah malama. Sorry, kuna magana. Can you increase your voice?
Bismillahir Rahmanir Rahim. A sunana Dr. Fatima Binta Musa. Matan Muhammad Lawal Mai Doki. Gaskiya Allah ya halicce ni mace ce mai zafin kishi. Ina da zafin kishi ƙwarai da gaske. Ina zaune wata rana sai malam ya ce, "Malama Binta, ina so in yi aure." Na ce, "Aure?" Ya ce, "Eh." Na ce, "Wa za ka aura?" Ya ce, "Akwai wata yarinya tana karatun likitanci. Ita nake so in aura. Ina ganin idan na auro ta, ta zama likita, za mu amfana nan gidan, kuma maƙwabtanmu za su amfana." Sai na ji ciwo a cikin raina. Na ji wani irin zafi a cikin raina. Amma kuma da yake ina matuƙar son shi, sai na ce, "To shi kenan, Allah ya sa haka ya zama mana alheri." Sai ce amin. Aka yi ta neman auren nan, amma dai ba na jin daɗi. Aka yi ta neman auren nan, raina na ɓaci. Aka zo za a yi aure. Ya ce, "Malama Binta, za a aure, me zan yi miki?" Na ce, "Ina son lehen da ka yi mata ka yi min irin shi." Ya ce, "An gama." Kuma duk zafin kishin nan na fanshi wata. Sai ya yo lehe guda uku. Ya ce, "To, kowa ɗauki ɗaya." Sai kowa ɗauki ɗaya, aka ɗauki wannan lefe aka kai ma wannan yarinya. Aka zo aka yi aure, aka kawo ta. Tun ba ta zama likita ba muna cin abinci da tebur, sai ce, "Dr. Ummu." Sai na ji raina ya ɓaci, na ce, "Wallahi sai na zama doctor." Sai na tashi na koma makaranta na yi masters, na yi PhD, saboda kawai ya kira ta doctor ya kira ni. Sai aka waye gari aka auro wannan yarinya aka kawo ta. Wallahi ba ta taɓa kiran suna na a kunne na ba. Sai dai ta ce mini mama. Ban taɓa jin ta ce Binta. Sannan wallahi idan na mata umarni, wallahi ba ta fushi. Wallahi ina jin daɗin ta fiye da yadda na haifa. Ina ce kar ta yi, ba za ta yi. Ina ce zo mu je, za ta zo mu je. Wannan Dr. Ummu, Allah ya sa na zo muna tare da ita. Likita ce a Wudil. In zan fita ce tuƙa min mota mu je wuri. Ita ba ta tuƙo mota. Mu tafi, sai in tashi da Allah mama yau tuƙa mota. Sai na ga ashe da mata za su yi haƙuri da abin da ya fi komai ciwo duniya, da za mu amfana. Idan ban da lafiya za ta, ina da high BP, kullum a fara ita take duba mu. Ta ce mama a sha magani, ko ta ce mama ka a sha magani. Sai in shekara 3 ban tafi asibiti. Duk yaron da zai ciwo gidan nan, ko tana asibiti ce, "Dr. Ummu, wallahi yaro baya da lafiya." Ta ce, "To mama, a kawo shi asibiti."
Kishi kan akwai wahala, amma idan kai haƙuri, wallahi akwai daɗi. To wannan shine experience ɗina. Gidanmu lafiya ƙalau muke. Muna da babban malama, muna da mahaddaciyar Qur'ani, ni principal ce, muna da likita. Alhamdulillah. Mijin mu adili ne wanda akan shi ba ma faɗa.
Kai wani san muke kira ka.
Duk ɗiyan wallahi sai mu faɗa.
San kira ka.
Sai mu shiga ɗaki mu yi faɗa, mu hito waje sai mu yi pretend ba a faɗa. Idan ya shigo gida ya ga kan kowa ɗauke, zai ci haba mata na. Me yasa tun daga kan wannan tayi nan wannan tayi? Ban ce ba ma kishi, wallahi muna yi. But we do it in a mature way. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Muna da ƴaƴa mahaddata Alƙur'ani. Yanzu haka muna da can Sudan sun haddace Ƙur'ani, wani na medicine, wani na pharmacy, muna da lauyoyi, muna da komai da nasu, alhamdulillah. Shi ne experience ɗina na kishi.
A kai kai. Ba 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 na abu.
Assalamu alaikum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ɗazu wata ta aiko tambaya game da mazan da ke daɗewa waje. So gaskiya ni ma na ɗan samu ɗan irin matsalar nan. So amma matsalar ni tawa mai sauƙi ce saboda a gidana ake zama. Za su zo kamar ran Asabar da Lahadi, za a daɗe gidana daga safe za su kai har dare.
Ba shi kan. Wani abu ne.
Hira dai hira, saboda daga bayan ɗaki na ke yawanci bai wuce siyasa, mata, duk dai abin da ya shafi duniya.
Sai a ciki.
Abun ni kaina yana damuna saboda in mai gida ma ya shigo cikin gida, to kila alwala zai ko fitsari, har toilet sai gina musu a waje. So abun ya ta damuna, kuma su waɗanda ke zuwa matansu suna zuwa suna kawo min ƙorafin cewa na hana ma mazajen su tafiya. Saboda ran nan ina teaching ne 24 hours. In an sauke wannan a aza wannan, in an sauke wannan a aza wannan. So sai na ga wannan matsalar ba da za a yi a warware ta in ban da addu'a. Na yi ta addu'a, na yi ta addu'a, ƙiyamun laili kam na yi ta yi. To alhamdulillah yanzu abun ya rage. Sai su da kansu suka yi shawara, why not wannan zaman da suke yi su ɗauko malami yana musu Ƙur'ani. To alhamdulillah yanzu an samu malami ya zo yana musu karatun Ƙur'ani da daddare. Sanadiyyar addu'a da na daɗe ina yi.
Allah akbar.
To saboda karatun da suke da malam ya tafi sai kowa ya watse.
Sahibul qisas. Eh.
Yanzu an rage wannan duk ran da ake ana kai 12 wallahi a gidana. To amma yanzu da malam ya yi karatu ya tafi sai dukkan su watse. To alhamdulillah.
Allah akbar.
Su wanda duk ke da irin wannan matsalar, addu'a ɗaya za ta yi. Dan in sun saba da irin wannan zaman, wallahi babu abin da zai hana su sai sun zo. Wasu daga unguwanni masu nisa suke zuwa saboda ɗaya su hira ko matan suna gida. Allah ya sa.
Mun gode malama. Ya isa malama. Gaba ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Malaman masu salamu alaikum. Gode malaman mu, Allah ubangiji ya saka muku da alheri. Allah ubangiji muna roƙonka wannan wa'azi da muka ji Allah ya sa mu yi amfani da shi. Ni na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma ina ba mata uwana shawarwari game da wa'azukan da malamai suka yi mana, don Allah da Annabi mu ɗauka kuma mu yi haƙuri. Arziki ne. Idan mutum ya haƙuri bai ci riba ba kaɗan yi ko kuma bai yi saboda Allah ba. Ke mace idan za ki aure, ki yi aure saboda Allah ba don komi ba. Idan kika yi wallahi ba ki da regret har abada. Ko da mijin ne ya muzanta miki, wallahi za ki ci riba. Ke dai ki yi haƙuri da ki riƙa haƙuri kuma ki dinga addu'a. Ni mu uku muke ga dangi. Wallahi wallahi uwar gidana ba ta so na, amma ban damu ba. Na yi fadanci na dare, na yi na rana. Wallahi wallahi ba ta so, amma ban damu ba. Na ci gaba da yi mata da yaranta. Amarya ta wallahi ba mu san juna ba ma sai this year. Mun daɗe ba mu san juna ba, amma da muka san juna sai muka zan kamar ƴan uwa. Ko komi kai haƙuri za ka ga baya gare shi. Saboda haka wanda yasa nake ce ma mata ƴan uwanmu mu yi haƙuri. Lokacin da process ɗin haƙuri ina ta haƙurin, yara na ma ba su da su wani lokaci sai su ce a su ba za su ce a'a. Tana son kuɗi shi yasa Muka dinga yi, muka dinga, muka dinga tafiya nan kafin Allah Ubangiji ya kawo ba ta da lafiya. Sai rashin lafiya ɗin sai ta yi ziyara, in komai da komai, duk abin da ya kamata mata wani Allah ya yanta Allah ya ce. To, al'amarin Ubangiji yanda yake, sai Allah Ubangiji ya kaddari ce a wannan ciwon ciwon na ajali. Sai ta zo ta rasu. Sai yaran relationship da aka yi building tun da farko, duk da abu da nake nuna, wallahi ban taɓa nuna musu ba. Ban nuna ma yara na su kuma ban nuna musu cewa akwai wani abu tsakanin mu. Sai yaran suka zama kamar suka rinja a gehe ne. Komai za su sai su tambaye ni, komai za su sai su tambaye ni. To lokacin tana da babban yaro sai ya tsare ta da ni ce mama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni ba dogon jawabi zan ba, kurin abu biyu zan fitar a cikin abubuwa uku da muka saurara. Musamman malama Dakta ta farko da ta yi bayani, abin da kurin nake so mu ɗauka, hanyar da ta bi ta magance matsala, haƙuri da bi sannu-sannu. Kuma waɗannan dukansu na siya nuna mana jiya nan mun yi magana haƙuri, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi su malamai sun inganta cewa cikin bin abu a sannu sannu akwai kuɓuta, cikin gaggawa kuma akwai nadama. Kun ga yawancin mata in za a ƙaro musu abokiyar zama, abin da suke farawa da shi shine cewa shi mijin a ce baka isa ba, na ga inda zaka shigo da ita, wallahi sai dai in bana gidan, sai dai kaza. To kun ga duk ba wannan hanya aka ba, gashi dai ba a san, amma an yi haƙuri kuma da bi sannu sannu, ƙarshe kuma ya zama alkhairi, kamar yadda yanzu muka ji malam daga muka ji aya daga bakin malam, wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira. A ta biyu kuma da ta uku, a ta biyu da ta bayani, ita kuma za mu ga ta hanyar addu'a, ta ga ba yadda za ta magance matsalar ta ta wannan zaman hirar illa ta shiga addu'a. Kuma da ta yi addu'a, wato wata hikima ta Ubangiji, sai Allah ya magance mata matsalar kuma ya zama sababin samun ladanta ila yawmil qiyama. Domin wannan karatu da aka assasa, in sun koya sun koyar, haka abin zai ta tafiya. Kun ga a dalilin addu'ar ta Allah ya sanya abin ya zama alkhairi, sai ya zama mijinta yana samun lada, ita tana samun lada. Waɗannan masu zuwa karatu ɗin, in ta ba su ruwa tana da lada, ta yi musu abinci suka ci tana da lada, duk wani aikin alkhairi da aka yi tana da lada a ciki. Su ma kuma duk wanda ya je koyar akwai lada a ciki. To kun ga nan wata gaba ce ta ba mu babban mai muhimmanci cewa mutum ya koma zuwa ga Allah, babu abin da Allah ba zai iya warware masa ba. To haka ta uku da ta bayani kamar na farko ne, haƙuri da haƙuri da ta ɗauka, gashi yadda lamarin ya zo ya kaya. To da haka waɗannan abubuwa ne muhimmai da ya wajaba mu sanya su a gabanmu. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu.
Dr. Ibrahim Abdullah Sani.
Assalamu alaikum warahmatullah. Game da maganar da dokta ta yi, kusan wani abun gaskiya ba wai ya takaita a nan ba ne ba. Shi kansa Malam Lawan Mai Doki yana alfahari da wannan. Don bana muna tare da shi a aikin haji. An yi wani course a IDB, Islamic Development Bank. Kusan magana ta kama ba wai da 'yan Najeriya ba, da ma 'yan wasu garuruwa, wasu ƙasashe na duniya. Gaskiya ya ɗauki gidansa ya buga misali da shi a nan gurin. Ko babu wanda bai yi sha'awar irin zaman ku ba. Da haka ku gode wa Allah subhanahu wataala akan wannan abu. Abu ne da kuke yin sa, kin ga ke bakin gidan a faɗa ba. Amma gashi nan har da shi ɗin kuma ya je na alfahari da wannan abun, ba ma ga Najeriya ba, har a wajen Najeriya yana faɗar wannan abun. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, babban abin da ni na ke so mu tsawurwurta daga maganganunta da ta yi shine mu ringa ƙoƙarin mai da mushkila mu mai da ita chance a rayuwa. Kada mu taɓa ɗaukan matsala. Shi sa malamai, wasu daga cikin malaman tarbiyya suke cewa babu wata matsala da za ta zo ziriyan ka ɗauke ta ka ganta kawai matsala ce. Ƙarshe za ka ga ƙarƙashin matsalar nan akwai hanyoyi na alkhairai birjik da za ka iya bi su ɓulle maka. Kaga lokacin ita a gurinta kishi matsala ne, tunda an halicce ta da shi, kuma kowace mace tana da shi, amma ita nata mai zafi ne. Kaga matsala ce wannan. Amma sai ta ga ya kamata ta yi amfani da wannan chance ɗin. Yana kiranta da sunan Dakta ita wancan ɗayar, sai ta ji an harzuka ta, an mai da ita mara. Kin ga kenan ta yi amfani da wannan matsala ta zama mata me kaga dama. Da ba mamaki yanzu ƙarshe da kau take yi a gida, bata zama ma principal ba. Da ƙarshe ta ci gaba da zama a wannan ɗinta, ta saka kishi, ta zo ta ƙara jahilcin ya ƙara ƙaruwa akan nada, shikenan sai dai ta zauna ta zama yar wanke-wanke ko kuma yar karɓar da kau a gida. Amma kaga wannan ya zabarar da ita ta ci gaba da karatu har ta zama Dakta.
Ko wannan tsari ne na addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama lokacin da ya ringa fuskantar balahara da tashin hankali, aka yi ta takura masa a garin Makka. Kaga wannan nan matsala ce. Allah subhanahu ta'ala cikin tsari na rayuwa domin ya zamo a rayuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam gabaki ɗayan ta darussa ce in muka aiwata ta za mu samu mafita duniya da lahira. Kaga Allah subhanahu ta'ala daga wannan takura masa da ake sai aka buɗe masa hanya ta yin hanya ta me hijira. Wani daga ita ne gashi nan addinin musulunci ne yanzu babu inda bai karaɗe ba a ƙasashen duniyar nan gabaki ɗaya. So ya kamata mu amfana da wannan darussan cewar ko menene mu ringa ɗaukan matsala in ta zo mana kan mu gigice, mu ringa tsayawa mu karatun ta nutsu saboda mu amfana da wannan matsalar, ya za mu iya mai da ita ya zama mun amfana da ita. Abin da ya shafi harkar yar uwa da take magana na biyu akan abin da ya shafi harkar haƙuri ko kuma yadda ta ringa dagewa da addu'a da makamantansu. Amma yanzu jan hankalin da zan mana bayan abin da dan uwa ma Rabi ya ƙara shine wani ladabi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya koya mana. Muna da bukatu da yawa a duniya, amma abin da yake damu mu, muna kuma yin addu'a daidai gwargwado, amma matsalar mu shine gaggawa addu'a. Gaggawan nan shine in ta gaggawar in yanzu ina addu'a, ina addu'a ba amsa ba yau, gobe, jibi, sai in watsar kawai. Kai ita kin ga abin da take cewa dagewa ce ta ringa yin addu'ar nan. Kuma dama wannan shine tsari wanda cikin ladubban addu'a mutum ilha shine ka nace kai ta yi da kuma rashin kosawa. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yana gaya mana yustajabu li ahadikum ma lam yasta'jil. Manzo sallallahu alaihi cewa tabbas Allah subhanahu ta'ala zai amsa wa ɗayan ku addu'a matakar bai gaggawa ba. Menene gaggawa? Sallallahu ke cewa shine mai sabai suka tambaye shi menene, ya fassara masa da cewa shine mutum ya ta cewa da autu falam yustajab li, na ta addu'a na roƙa ba amsa mun ba. To manzo sallallahu ce duk wanda yake irin wannan Allah subhanahu ta'ala ba zai amsa masa addu'arsa ba. Kin ga ita ta amfani da wannan ladabi ga wanda ya zo daga shiryarwa ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ƙarshe gashi nan abin ya koma mata, insha Allah ya zama mata sadaka jariya. Sai abu na ƙarshe shine wani darasi ne na rayuwa. Ku lura duk kishiyar da take cutar da 'ya'yan wata kishiyar, wallahi ƙarshe Allah subhanahu ta'ala sai ya jarrabe ta. 'Ya'yan wadda ake cutar wannan ƙarshe su za su zama mutane nan gaba. Ku lura sosai a rayuwa ku gani, duk wacce zan ce ɗabi'a ta ce wannan, ita ƙarshe 'ya'yan nata ko dai suna nan ko su halaka ko su lalace. 'Ya'yan da ake cutarwa kuma ƙarshe in ba ta hankali ba su za su zo su ɗauki nauyinta da 'ya'yanta gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. النبي صلى الله عليه وسلم cikin hadisi ya ce idan bawa yayi addu'a, addu'arsa ba ta faɗuwa ƙasa banza, ɗayan cikin huɗu ne sai ya faru: ko a amsa masa nan take, ko a jinkirta masa zuwa wani lokaci, ko a tunkuɗe masa wani babban bala'in da ya niyyar samunsa, ko kuma me a canja masa da abin da ya fi alheri. Ta roƙi abunan su dakata da surutu, su dakata da yin hira, sai Allah madaukakin sarki ya canja su ci gaba da yi, amma a wannan karan kuma karatu. Allah shi muke mu.
Abu na farko, matsalolin da suke faruwa tsakanin iyaye da 'ya'ya, musamman waɗanda suka isa aure, Allah maɗaukin sarki bai ba su damar mazajen da za su aure su ba. Wannan matsala yana daga cikin matsalar da iyaye kamata su fahimce ta kuma ta zame musu hanya ta haƙuri da ci gaba da ɗawainiyar 'ya'yansu. So da yawa akan sami iyaye mata a wannan zamanin, idan Allah ya ba su 'ya ta ɗauki lokaci ba ta samu wanda zai aure ta ba, to sai wannan 'yar tasu ta zame musu abokiyar gaba, su ɗauki tsana su ɗora mata kamar ita ce za ta yi kwanta miji, su zage ta, su aibanta ta, su ci mutuncinta, su wulaƙanta ta. To wannan yana daga cikin tasirin da haƙuri zai haifar. Idan Allah ya sa ‘yarki ta samu jinkirin aure, ki yi haƙuri kuma ki ci gaba da mata addu'a, da izinin Allah Allah zai bata. Sannan in Allah Maɗaukakin sarki ya sa ta kai auren, Allah ya bata miji, kamar yadda Dr. Ibrahim ya faɗa, kar karatu ya hana a yi wannan auren. A yi auren, a yi musu addu'a kuma su je su yi karatu ɗin, da izinin Allah Allah zai sa albarka a cikin wannan. Abu na biyu, so da yawa waɗansu idan matsaloli suka same su na kishi ko na zamantakewa, ba sa tsayawa su yi addu'a ko komawa ga Allah kamar yadda aka faɗa, sun fi dogaro da zuwa guraren bokaye da malaman tsubu akan su warware musu waɗannan matsaloli. Wannan yana faruwa sosai musamman a wannan zamanin da muke ciki. Kusan malaman tsubu kasuwar su ci, ba abin da ba sa yi, a kai su umara, a kai su Maka, A saya musu motoci, a gina musu gidaje, saboda sihiri da tsafi da tsubu. Ɗaiɗaiku ne daga cikin mata wanda suke tashi su yi ƙiyamun laili, su faɗa wa Allah, su koma ga Allah domin Allah warware musu. Sun fi dogara da bokaye da makamancin irin wannan. To mu sani wannan abin ba hanya ba ce, kuma ba zai taɓa ɓullewa ba, kuma zai kai ki ga rasa imanin ki gaba ɗaya. A nan nake so ɗan ba mu wani misali, ina yawan buga wannan misalin don ya zama izina ga iyaye waɗanda in matsala ta taso ba sa tsayawa su warware ta da kansu, sai sun tafi ga gidan bokaye. Saboda da wuya ki samu wani boka ko ɗan tsubu, da wahala, wanda ba mazinaci ba. Asalan ma sai ya nema ya lalata da ke idan kika je gurin shi kafin ya miki waɗannan abubuwa na tsibbin. Ina jin labarin da zan bayar, wannan ya faru ni a kaina da wadda abin ya faru a kanta wajen shekara 3 da suka wuce. Bayan mun yi tafsiri na mata, wata bayar Allah ta zo ta min tambaya, ta ce, "Malam, ya halatta na yi wa mahaifiyata magana, na riƙe wa mahaifiyata magana ko na riƙe gaishe da mahaifiyata?" Sai na ce, "Kamar yaya?" Sai ta ce, "Eh malam, saboda me ya faru?" Ta ce, "Malam, wani abu ne ya faru, shi yasa ne maka wannan tambaya." Ta ce, "Menene?" Ta ce, "Malam, ni an yi min aure kusan shekara ta 2 da aure, amma Allah bai sa na samu juna biyu ba. Amma uwar gida da muke tare da ita wannan haihuwa take. To sai mahaifiyata take gani kamar wani tsibbu ne aka yi ko asiri ko sihiri, ban samu na haihu ba. Kawai nan ta je gidanmu a gaban mijina ta nemi izini cewa zan zo zan raka ta wani gari, za mu je ziyara. Ta ce na fito muka na zo na same ta a gida washe gari a gaban mahaifinmu, ta ce zan raka ta wani ƙauye ziyara. Ta ce ni sai abin ya dan bani mamaki, ni dai ban taɓa jin sunan ƙauyen ba, kuma ba mu taɓa zuwa wannan ƙauyen ba. Ta ce muka fito muka tafi, da muka je ƙauyen sai muka ga duk irin rigage ne haka, gida can ɗaya can ɗaya. Ni ban taɓa jin labari, ban taɓa zuwa ba. Ta ce muna zuwa sai ta shiga wani guri, ta ce mu shiga, muna shiga, da muka je sai na ga malamin alamar kamar boka ne, sai ɗebo wani ruwa ya bani ya ce in sha. Ta ce da na ga ruwan sai na ji jikina ya fara tsima haka, jikina yana, sai na ce ni ba zan sha ba. Kawai sai kama zagina, me yasa kika zo mana da wannan lalatacce yarinya kaza kaza, fita ki mamu guri. Ta ce malam, ita take ban labari. Ta ce malam, na fito na zo na zauna a waje, na fi minti 30 har na fara bacci, na gaji, na koma in ce wa mahaifiyarmu gaskiya ta zo mu tafi. Ta ce malam, ina komawa sai na ga wannan bokan yana lalata da mahaifiyata a gabanta. Ta ce malam, na ga wannan da idona, ita ke ban labari, ita ke gaya mu. Ta ce malam, wannan shine halin da na shiga ciki. Shi yasa tun daga lokacin malam ban ƙara zuwa gidan ko ba sake mata magana ba. Sai nake tambaya, ya halatta na je na dinga mata magana? To me ya haifar da wannan? Rahin komawa ga Allah subhanahu wataala. Kuma ta miƙa al'amarin nata ga boka. To matsalar da ake wannan a duniya ma fa kenan. To ga ya mai idan bata tuba ta koma ga Allah. Shi yasa kar ku yadda ku rasa imaninku, duk abin da ya taso ku koma ga Allah, sai Allah warware muku. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
To gabanin waje zuwa malami na ƙarshe insha Allah, na gama ɗaukar niyya, sai ku taya da addu'ar Allah ya sa na ci nasara. Ni ma in na koma gida zan tara matana, dubu ɗaya daga cikinsu in ce mata dakta. Mai yiwa ko Allah zai taimake ni a samu wata academic doctor a gidana. Allah shi taimake mu. Dr. Usman Sani Haruna, faltatafaddal mashkuran ma'jura.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kusan ni dan tsokaci na guda ɗaya ne da ita maganar malama ta farko da ta biyu da ta uku. Duk mun dan karanci wani abu guda ɗaya, shine ƙoƙarin warware matsala ba tare da an kai ta gaban iyaye ko gurin ƙawaye ba. Kaga wannan shi ma abin izina ne, ya kamata mu kiyaye wannan da kyau. Dan sautari zaka ga cewa ƙoƙarin duk ƙaramin matsala da babban matsala a kai gurin iyaye yana taimakawa wajen sakwarkwacewar zamantakewar aure. Saboda iyaye gaskiya kala-kala ne. Sautari za ku zo ku yi saɓani ke da miji, za ki je ki faɗa wa iyayenki, sai kuma bayan ƙanƙanin lokaci kuma kun shirya. Amma su fa iyaye har yanzu wannan abin yana menene? Yana zuciyarsu. Amma yadda ya faru tsakanin wasan yara, kamar yadda wani malami ga mana misali jiya, za su yi faɗa bayan 'yan mintoci kuma su shirya. To haka tsakanin miji da mata yake. Saboda haka ku za ku je ku kai kuka gurin iyaye, abin zai saura a zuciyarsu, amma da an dawo kuma abu ya wargaje. Barin dan taba kamar yadda malam Dr. Kazaure yake kan ba da wata kisa da kwamandan Hizba ya ba mu kwanakin baya, inda wata mace ta kawo kukan mijinta ya cinye mata kuɗi, ya saida mata kayan ɗaki.
Abubuwa ne marasa daɗi haka. To kwamandan Hizban dan ya ɗan ja hankalin shi da ɗan makamancin horo haka, sai ɗan saya shi na 'yan wasu awoyi saboda abin da ya ba daidai ba ne ba. Ko kun san me ya faru? Sai kuma ta zagaye ta windo kuma suna magana shi da mijin, ita da mijin kuma. Ta zo kuma tana roƙo da Allah ya haƙuri, da Allah ya sake shi su koma gida, yanzu in aka bar ta ya kwana a nan gurin ita kaɗai ce a gida, da Allah ka yi haƙuri ka ƙyale mu koma gida. To kaga haka wasan yara ma yake. To kin ga ke yanzu saɓani ya faru, maimakon ku bi hanyar warwara tsakanin ke da shi, amma kun je kun kai wa iyaye. Bayan kuma kwana ɗaya kwana biyu kuma kun sulhunta har ma abin ya wuce, amma su iyayen wannan abin ya saura a cikin zuciyarsu. To gobe ma in haka ta faru, ji ma haka ta faru, kaga sai a wayi gari iyaye sun fara sa kyama a zamantakewar auren ku, sai uwa ko uba ya so rabuwar auren ku kuma ku kusa da junanku ba. To kaga wannan mun fahimci wannan a labaran wayannan mata guda uku. Abu na biyu kuma shine ƙoƙarin riƙe wannan sirri shi ma kada yake fita gurin ƙawaye, dan akwai mugayen ƙawaye. Tana miki kishi da mijinki mai kirki ko mai hali na ƙwarai, wala Allah ƙoƙari take wani saɓani ya zo ki fito dan ta mai gurbin ke biki sani ba, kuma sai kika kina faɗa mata gashi abin da yake tsakanin ke da baban wance. Kin ga maimakon ba ta baki shawara ta ƙwarai ta juriya da haƙuri, ba fa ta baki wannan ba. Ƙarshe mafi illa ta ce miki ba komai, akwai wani malami a can gurin yana addu'a, addu'a suke cewa ko zai miki istikhara a duba a gani auren nata akwai alkhairi ko babu alkhairi, haka ake faɗa, ba kuma istikhara bace ba. Malami ya faɗa mana dazu ba wanda zai miki istikhara sai ke karan kanki. So saboda haka mun fahimci waɗannan abubuwa da Allah mai iya iyawar mu cewa matsatsalin auren mu tsakanin mu da mazajen mu ke ɓoye su, muna iya iyawar mu wajen warwara. Ke kika gan shi ba wanda ya shiga tsakanin kuka sulhunta kuka auri junanku, to ku iya iya ku kuma idan matsala ta zo a samu warwara a junanku, kada asiri yake fita. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lokacin da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka haɗa baki wa manzon Allah cewa sai manzon Allah ya yi musu kaza da kaza a matsayinsu na matan babban mutum shugaban halitta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga damuwa wanda har ya kai Annabi ya ƙaurace musu na wani lokaci. Allah ya ɗauki belin manzon Allah ya saukar da ya nisa annabi, wanda yake so daga cikinku a bashi kayan duniya, a bashi za a bashi, amma manzon Allah zai rabu da shi rabuwa wacce take mai kyau. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fara zuwa gurin Nana Aisha, ya ce to ga fa zaɓi Allah ya kawo, wanda take so ta zauna da ni a haka ta zauna, wanda kuma take jin duniya take so a bata amma kuma za a rabu da ita. So ina so in tura ki gida ki je ki shawara da iyayenki akan haka. Sai ta ce wa manzon Allah, ai ta ce ta shi manzon Allah ya san bayan da zan je in na je gida a zaɓi duniya da kayan da ke cikinta a kansa. Ta ce akan wannan ne za ka nemi zaɓi, ni na riga na zaɓe ka da Allah da manzansa, amma ina neman alfarmar abu guda. Waɗancan mata da muka haɗa kai muka yi wannan aika aika ko wannan ba daidai ba gare ka, in ka je gurinsu kowa ta tambaye ka me Nana Aisha ta zaɓa, kada ka ce musu ga abin da na zaɓa. Iya ruwa fidda kai. Sai manzo Allah ke cewa a'a, ni duk wanda ya tambaye ni, in ba tambaye ni ba ba zan ce komai ba, amma duk wanda tambaye ni me Aisha ta zaɓa zan ce ga abin da me Aisha ta zaɓa. Saboda haka duk wanda ya shiga tsakanin miji da mata shi zai ji me, zai ji kunya. Allah shi taimake mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar ya samu dace.
لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة